الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Bayaka masu kallon mu da sauraron mu da manya-manyan malamai da muke tare a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a yau muna tare da waɗannan bujiman malamai. Daga hannun dama na ga Sho Muhammadul Amin daga garin Jos, sannan kuma a hannuna na ɗayan hannun ga Sho Muhammadu Nasir, wanda shi kuma daga nan Bauchi, ko shi ma daga Jos. Ambassador, peace ambassador.
Ko ina ne, global ne.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, muna tare da waɗannan manya-manyan malamai kamar yadda muka alƙawarta. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, yau za mu yi wa a cikin tattaunawarmu da muka fara yi har yau, duk abin da muke muna kan shimfiɗi ne dangane da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daga taskar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, darussa daga cikin Jawahirul Ma'ani, wanda akramakumullahu mun yi halka na ɗaya ba tare da ku ba. Lokacin da aka yi halka mun yi ga Shehu Muhammadu Nasir, ga Sheikh Junaidu, ga Abul Fatini kenan. Sannan kuma yau Allah tabaraka ta'ala ya sharrafa mu da zuwan ku, wanda alhamdulillah kafin mu shiga wannan halka kai tsaye, a ƴan uwa da dama dama mun iya gaya muku cewa za ku iya ganin waɗansu ƴan uwa waɗanda ko da ba a Bauchi suke ba sun halarci wannan program. To yau cikin abin da ba mu muka tsara ba, Allah ne tabaraka ta'ala ya tsara mana, sai muka samu Sho Muhammadu Amin ya zo ta'aziyya na babban rashi da aka yi mana mu mutanen Bauchi, mutanen Jos, mutanen ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani gaba ɗaya. Allah ya yi wa Alhaji Ahmadu Laushi rasuwa, wanda wannan Alhaji Ahmadu Laushi babban hadimi ne na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma mun ga irin rayuwar da Alhaji Ahmadu Laushi ya yi tare da iyayenmu, da yanda tun kafin a haife mu haka aka tashe mu, muka tashi a gidajenmu, muka ga yana da alaka da gidajenmu da dukkan sauran gidajen shahunan nan, gidan Maulan Musho Dahiru Usman Bauchi, Maulan Musho Ado Musa Tafawa Balewa, Maulan Musho Muhammadu Amin a nan Bauchi, da sauran dukkan gidajen ɗariƙu, da su da irin su Alhaji Isiyaka Jibrin. Allah ya gafarta musu bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. To yau shi ma Alhaji Ahmadu Laushi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi. Haɗuwan mu da shi na ƙarshe, aka ramakumullahu, akwai haɗuwa biyu da na yi da shi kafin nan. Na farko ya je wajen mubasharatan, ya je wajen Maulan Mushi Dahiru Usman Bauchi, ya ziyarci Maulan Mushi, sai ce shi ashe yake tambaya wane ne, aka ce Alhaji Ahmadu Laushi ne. Duk su da shi sai suka kama kuka, wallahi sai suka kama kuka. Allah ya gafarta musu, yau gashi duk babu su. To haɗuwa kuma na ƙarshe da muka yi, maulidin gidansa da aka yi, an yi maulidi, kawai in ya zo, Allahu Akbar, yana zaune akan kujera. Duk wani mai wa'azi in kana cikin wa'azin, in ka ce Annabi Muhammadu, sai kuka ya zama sabo. Kuma ana kiran manzo Allah sai kuka, jazaba sai ta ɗaukan sa. Alhaji Ahmadu Laushi, to Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa. To kamar yadda kuke gani, ta'aziyar sa ne ake yi yau, Bauchi ta cika sosai. Sannan kuma ga shi Muhammadu Amin, shi ma ya zo wannan ta'aziyya, muna nan da shi har ran uku na san aka kalla ana nan. So Allah ya sharrafa mu, za mu gabatar da wannan program a tare, wanda wannan program za mu yi shi ne akan Maulan mu Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu taɓo waɗansu abubuwa na shi. Maulan mu Shobran radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ma ba da rusulin wa sahabin mislu murqati, wato bayan annabawa da sahabbai to babu irin Shehu Tijjani, Sheikh Tijjani ya maktumul wilayati, shehi na Shehu Tijjani wanda shine makulli da aka rufe wilaya, Maulan mu Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Anta alladhi assasa al-mukhtaru manhajahu, Shehu ya ce kai ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara maka, ya assasa manhajinka Shehu Tijjani, bil muhkamati wa asarin sahihati, ga ayoyi ga hadisai wanda in duka muna nema akan manhajin Shehu Tijjani. Halil zikiru ghayr menene dinu ghayr zikiri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Zikirin nan da muke na Shehu Tijjani ba wani abu ba ne kawai in banda ayoyi na Allah da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka inganta. To.
Haza Tijani Abul Abbas iswatuna simtur rasuli almuraqi ahla zaigati, wanda Shehu Tijjani shine yake daga waɗanda suke daga wato da'ira na bata ya kawo su da'ira na shari'a. Mutum yana cikin bata, ana ganin cewa ya halaka, ya taɓe, ya gama yawo, to sai dai bai shigo da'irar Shehu Tijjani ba. Daga ya shigo da'irar Shehu Tijjani aka bashi wannan ƙwayoyi guda uku, ƙwayoyin la ilaha illallah, ƙwayoyin istighfari, ƙwayoyin salatin annabi, wanda zai sha da safe, ya sha da yamma, ya sha da rana, ya sha da daddare. To in dai ya lizumci wannan shan ƙwayoyin na istighfari da la ilaha illallah da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to in Allah yadda zai warke daga cikin, zai tashi daga ahlus zaigati, cikin ahlus zaigati zai dawo cikin wato ahlul menene za a ce da'ati, ahlul ta'ati. To alhamdulillah, mun gode Allah. Kafin insha Allah wannan dan takdimi da na yi da dogon gabatarwa, insha Allah zan fara gabatar da Sho Muhammadu Amin, Sheikh Amin Under 17. Yawanci yan uwa sukan ji zan dan yi sharhi akan sunan nan. In an ce Under 17, ka san da yake aka rawan kullahu fiskar taku akwai hasken salatul fati, akwai hasken salatul fati a fiskar, bila shakkin. To sai ya zama nan ana ganin ku wala in kun kai kamar in kun kai ana ganin ku a yan shekara 10, amma kuma alhali ana 60 da wani abu ne akan. Allah ya ƙara taraki. Insha Allah aka roƙo Allah zan baku abun magana kai tsaye, wanda insha Allah tabaraka ta'ala na san an ɗan gabatar da abin da za a yi, duk da muna duba lokaci. To sannan kuma sai mu miƙa wa shi Peace Ambassador shi ma, wanda insha Allah tabaraka ta'ala za mu ji daga bakinsa, sannan ni ma kuma ga me zan kalata a cikin zancen ku insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato manya-manyan bayin Allah, taurari, ko in ce ranan na kuko haka kuma Allah ba zan ce rana ɗaya ba, saboda kamar malaman balaga suna cewa anta shams ko anta kashams misali, za mu ce antum ashumus kenan haka kuma wa antum shumus, saboda yadda ake haskawa bayin Allah al'umma, wato su ga gaskiya kuma su bita, su ga ƙarya kuma su nesace ta. Wannan shine kawai dan mu gudu tare mu tsira tare, saboda hadisi asharif yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsi. Wato cikar imani shine idan ka tsallake kadarkon azaba da wahala, ka yi wa na bayanka kwaɗayi, shi ma ya tsallake yadda ka tsallake. Wallahi ba mu da wani hadafi da ya wuce wannan. Mutum yana da tunanin cewa muna da wani hadafi ko wani, a'a, babu, illa iyaka wannan da manzon Allah ya karantar, wato ukhuwa islamiyya ita ce kawai. To shi kuma da'awa, tunatarwa, yana da irin yadda yake zuwa. Akramakumullahu, yanzu misali kaso kaman kaji guda uku ko guda biyar sai a yanka. Akramakallahu, zaka ɗebo ruwan da yake fresh ka sa a tukunya ko a daro, sai ka zuba kajin nan ka zo ka fige. Ko kuma a'a, ruwan sai ka ɗora shi a wuta ya tafasa, ko kuma ruwan sanyi za ka zuba kajin nan a ciki ka fige da ruwan sanyi, zai yiwu? Wato abin da nake nufi a nan, ko cikin sahabbai idan Qur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah, ko ba haka ba, yanayi ne. Tunda Allah ya kira wasu cikin sahabban Annabi ashidda'u, wato akramakumullahu, lokacin Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim ya zo, lokacin da ya zo Jos, ya zo, kasan Malam Shehu Kussu ne da ya zo, wanda suke cewa musaddid sai suna claiming, suna ganin masu cewa mushaddidu mai tsanantawa bai dace ba, saboda haka sai dai a ce musaddidu. Ana cikin wannan kadiyar Sai gausi ya sauka.
Radiyallahu anhu.
Sahibul faida. Yana zuwa sai aka ce Shehu gashi. Sai ce to duka ku kira shi. Sai ya kawo wannan walladina ma'ahu ashidda'u.
Na'am.
Ma'ana mushaddidun kenan.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, jam'i ba na mushaddidu, mushaddidani, mushaddiduna. To kaga ashidda'u, kaga ai duka yana da ma'ana a tasrifi, yana da ma'ana ɗaya kawai, sai kuma kowa ya dawo hankalinsa.
Na'am. Na'am.
To wancan kuma musaddidu daman babu kilafa akan kalma ce da ake gani ita babu kura a cikinta. Wato wannan duka muna faɗan ka gane.
Tasdid din ai daga miƙe abin da yake lankwashe ne. Shi ma ai ba a miƙe abin da yake lankwashe a kawai.
Yawwa.
Ba ƙarfe kawai to fila kai ni.
To ka gani ko?
Shi din
Yawwa, to saboda haka in dai har Allah zai kira sahabbai
Wannan wato mun shiga ilmul ishtiqaq.
Haka rawakumullah, Allah zai kira sahabbai ashudda'u, ko wani guri ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin, azillatin alal mu'minina, aizzatin alal kafirina.
Na'am.
To a izza din da zaka ga an ce ai aizzatin, ashiddatin ne ai.
Na'am. Na'am.
Kaga nan ma an sake kaman wancan ashidda. Wato wannan duka akan kumullahu masu bibiyan mu da suke ganin kaman wani lokaci, kaman misali ni a Jos ana cewa ni ma ina da dan kuna kuna kaman Shek. Shi ma Shek anan ana cewa yana da dan zafi zafi. A'a, yanayi ne.
Yanayi.
Ba yadda za a yi kana zaune a dan sa ƙarfe a wuta baka zata ba kawai sai a ɗaɗa maka a ce kar ka zabura.
Ba zai yiwu ba.
Akrakumullahu, ba zai yi ba.
Wato aka rakala kai baligi ne.
Ba zai yi ba, akrakumullahu. Yau ko ubangida na duniya sanadiyansa ka samu jari, ka yi aure, ka aihu, yaran nan ka suka je makaranta, ko misali ka gina gida, mota, ka zama dai wasu ma kana ɗaukan ɗawainiyansu sanadiyan wani ko wasu iyayen gidanka a duniyance fa da Allah yake ce mana i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun. Ko ita duniyar nan da Allah ya ce wasa ce, wargi ce, shiriri ta ce, iyayen gidanka a duniya da wani ya taba su sai ka ji sai iya inda ƙarfin ka ya tsaya.
Wannan haka yake.
Duniyar da Allah ya ce a harshen ma'aiki alaihi salam da ta kai kimar fukafukin sauro, da Allah bai ba kafiri ɗigon ruwa ya sha ba, akramkumullahu.
Da Allah kan ba zai
Ita ce in kuma ba dukkan ta ka same ta ba, a kashi 100 ba ka samu ɗayanta ba.
Ba dukanta ba. A tiriliyan.
Akramkumullahu. To yau kuma an taɓa wasu iyayen gidanka biyu, ka ji wallahi sai dai a mutu da kai. Dan Allah ina wanda ya gyara maka lahira? Shehu Tijjani lahira ya gyara mana, kabari ya gyara mana, uban gidanmu ne a lahirance, uban gidanmu ce a barzakhiyance.
Ƙwarai da
So dole in an taɓa Shehu Tijjani ko an taɓa Shehu Ibrahim, dole ne za mu ji abin mun ɗan hassala, amma hassalan cikin gyara ne.
Wai na wani yake ci akar kallaci ce.
Eh.
Daga an taɓa shi Tijjani sai ku dinga yana na ce oh, saboda kana so in ka taɓa in bar shi ko taɓa ka gani ka ga yadda zan yi da
To ka gani ko kuma shi ma nashi gwanin wanda bai kai ƙuran takalmin Shehu Tijjani ba, inda za ka taɓa malaminsa ko mai gidansa a duniyance, ta yi fi ka zafi a karmakallahu.
sosai. Ni da na ga wani ma akar kalla akwai malamin da suke a ƙasar nan na ga ya rubuta suna suna abin nan, wani ya rubuta comment an dan irin magana a kansa wani iri aka yi sauka comment yana cewa waɗannan fa su tamkar annabawa ne yanzu a cikin mu, billahi allazi la ilaha illa huwa yake faɗa kan malamin sa cewa annabawa ne a cikin su.
Ta yi fi ka zafi. Eh. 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 Ka ji ko? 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 To akwai wani da aka taɓa shi kwanaki ai, aka ce musulunci aka taɓa, Qur'ani aka taɓa, saboda wani wai ko ɗan Bello ko wane ne da sauransu.
To ji ba.
Aka ce ai addini aka taɓa gaba ɗaya, shi ɗaya ne fa. Amma an taɓa Qur'ani, an taɓa musulunci, an taɓa komai da komai na addini, shi kaɗai aka taɓa.
Inna lillahi.
To yanzu da a wannan ƙadiyyar namu aka taɓa muka yi wannan, wallahi billahi akan makallahu za a ce to ai mun mai da shi Allah, ko mun mai da shi annabi, ko mun mai da shi sahabi, mun ba shi matsayin sahabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko ma misali tunda su sun ce ai an taɓa shi, an taɓa Qur'ani, ce to ai mun mai da shi Tijjanin ma Qur'ani ne, shine Qur'anin mu.
Subhanallah.
Me yasa ake mayar mana da allura ta koma garmani?
Subhanallah.
Kuma sau da yawa wani lokaci ba a tambayan mu aji wato abin da muke nufi, mena isharar mu ko ramzin mu. Akar makallawa kawai shikenan sai a mana hawan feda.
Ƙwarai ba ko ɗaya. Nasallallahu salama.
To abin da muke so mu gaya wa masu sauraron mu shine Shehu Tijjani Allah ya sani a wajen mu wato bawan Allah ne, shugaban bayin Allah ne. Dan ko wane ne ma in dai aka gaya masa nagartan Shehu Tijjani, Ya san Shehu Tijjani faridun ne min nau'i, akramakumullahu. Kuma tun daga wancan zamanin da Shehu Tijjani har yau ba a samu kamar Shehu Tijjani ba. Daga bayyanan Shehu Tijjani har yau. Kuma yanzu abubuwan da ka shimfiɗa mana akramakallahu a shimfiɗan nan, ba fa Shehu Tijjani ne ya faɗa ba, a'a, wasu ne da suka gani suka faɗa.
Tsakaninsu ɗaruruwa da
Ɗaruruwa suka faɗa saboda sun bi diddigi suka faɗa. Kuma mutane nawa ne gashi nan irin su kaman Shajaratu Nurul Zakiya fi Dabaqati Malikiya, gashi nan zaka ga malaman malikiya ne suke faɗan waye Shehu Tijjani.
Ƙwarai da gaske, wanda ma ba su da alaƙa
wanda ba su da alaƙa da tasawuf ɗin da sauransu duka. Kuma za mu faɗa ko mutum yadda ko bai yadda ba, babu komai, tunda Allah da ya halice mu ma wasu ba su yadda da shi ba, kuma shi ya halice su. So yau in wani ya ce bai yadda da Shehu Tijjani ba, mahalicci, wani ya ce a'a ba shi, pagans ba ga sunan ba, wasu kuma sun ce a'a ba shi ba ne, wani abu ne daban, shine Allah. Bayan Allah babu wani kamar manzon Allah ko? Amma wasu suka ce ba su yadda ba, ba annabi ba ne, izgilanci kaza kaza, gashi nan ba irin wanda ba a mushi ba. Har Allah yake cewa innaka fainakal mustahzi'in, gashi nan a masa izgili, a masa kaza, ba irin abubuwan da ba a masa ba. Wato akrakumullahu, na gani a cikin Hashiyatu Sawi ƙarƙashin ayar nan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin suratul Mumtahanati ɗin nan, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'akum tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. To Allah ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, ce Allah yana da aduwai, enemies, yana da abokan gaba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi fa yayi halitta da kansa. Sai yake rarrashin annabi, idan kana da abokan gaba ya Rasulullahi, kai haƙuri, ni ma ina da su. Mahalicci kenan. To kaga wai wannan shine babban gori sai magogin ƙarfe, in ji Malam Bahaushe yadda yake magana. Aka zo maganar mala'ika Jibrilu, shi ma aka ce yana da maki, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika ko bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Ko gashi nan duka Qur'ani ya faɗa. Aka ce aka a gaba aka ci gaba aka sake cewa kuma man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To abin da muke so mu nuna wa ƴan uwa, yawan aka ce maka wani ya bayyana da adawar Shehu Tijjani, to ka kalli irin wannan ayoyin da wasu suka bayyana da adawar Allah.
Adawar manzo Allah.
Akan kuma Allah ko?
Da adawar mala'ika.
Yawwa, mu kalli yanda wasu suka fito suka bayyana kansu su makiya annabi ne.
Wato in na fahimce ka, Shehu Tijjani gado ne.
Gado ne. Gado ne aka Allah. Yanzu misali kaga ga wuta na aiko? Ai daga akwai daga inda wuyarin din take bi, wanda daga can din da za a yanke duk wutan sai su ɗauki.
Na'am.
Akwai daga inda ainihi ko wajen change over din ko menene daga sauransu, duka wuyarin din da aka yi daga can din ne wutan take circulating. Shikenan sai ta yadu sai ta shiga ko ina. To ai Shehu Tijjani, ka lura da wani abu akramkumullahu. Wallahi na noticing din wa'annan abubuwan ya fi so nawa. Wallahi duk wanda ya taba Shehu Tijjani, in ka bi shi a hankali a hankali a hankali, sai ya koma kan Sayyidu Sadati.
Sallallahu alaihi
Wallahi billahi.
Gaskiya ne.
In ka bi shi a hankali, in ka bi shi a hankali, sai kaga kuma ya koma kan Allah tabaraka wa ta'ala. Wato akan makalla akwai ko a Facebook ne ko a TikTok ne, naga irin masu ganin kamar muna fifita shehunai akan annabi ko muna fifita shehunai akan Allah. Kasa haka suke kallo.
Haka suke kallo.
Kuma mu ba mu bukatan wai mu ce sai mutum ya yarda da abin da muka faɗa. Muna faɗa mai rabo ya cafka, kamar kuɗi ne ka watsa sama a kowane jama'a. Wallahi wanda ba shi da rabo ba zai kama ba.
Gaskiya ne.
To haka muke faɗan Shehu Tijjani ko muke faɗan Shehu Ibrahim, mai rabo ya kama. Amma dai ka sani akwai hadisai, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, ko ba haka ba? Kuma a littattafai ga sunan da yawa irin su kaman Al-Furqan, kaga ba na gidanmu ba ne, baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, ko shi ma ya kawo irin maganganunsa akan cewa akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaitan.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, da ya tashi zai yi maganan waliyan Allah ɗin nan, kaga sai ya kawo ayan nan ta cikin suratu Yunus.
Ƙwarai da gaske.
Ko Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sai ce to da wayannan sifofi guda biyu, al-imanu wat taqwa, da shine ake gane mutum waliyi ne, da imani. To alhamdulillah, wanda suka rayu a asar na Shehu Tijjani da bayan asar na Shehu Tijjani sun ga wayannan alamomi cip cip, ba wai dosano ba, ba dosana ba, a'a, sun ga imanin cikakke a tattare da Shehu Tijjani, shine suka dinga rubuce-rubuce, kuma sun ga takawan shi ma cikakke a tattare da Shehu Tijjani. To kaga shi ka'ida na abin da yake a rubuce zaka faɗa, ko kamar yadda na faɗa, kuɗi ne za a watsa sama a cikin cikowar mutane, mai rabo shi zai ɗauka, wanda ba shi da rabo shi kenan. Amma dai za mu je lahira, za mu je, wanda ya ƙaryata zai je, mu da muka gasgata za mu je, za a je yau mutublar sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Amma dai ko da Qur'ani ka ba mu za mu rantse Shehu Tijjani faridun min nau'ihi, Shehu Tijjani waliyi ne, Shehu Tijjani yana da kwalitin da duk wasu waliyai daga zamaninsa babu kamar Shehu Tijjani. Kuma in Allah ya ba mu dama da lokaci za mu yi ardin a taƙaice waɗansu nagartattun abubuwa da a zahiri a wannan zamanin an ga mutum da su sai a fifita shi akan ko malaman zamanin nan ko wani abu daga cikin waɗannan abubuwan na Shehu Tijjani. In aka ɗau ɗaya biyu aka ba wani a zamanin nan ya tabbata yana da shi, wallahi sai an ba shi matsayin da ya wuce ma na Shehu Tijjani a wannan zamanin namu da muke ciki. To so masu ganin kaman har wai a yadda na ga wannan clip ɗin, wai an taɓa annabi wai mu ne muke shiru, ka ji sharri kayan kwalba, mu ne in an taɓa annabi a karɓar kallahu ko muke yin shiru.
Alhamdulillah su dama misali alhamdulillah, to misali kun masoya manzo Allah sun yi shiru, to me makiya annabi suka ce?
Saboda girman Allah akrakumullahu. Kuma masu cewa mun yi shiru ɗin akan annabi su suke cewa fa muna guluwi a cikin annabi a baya.
Su ne.
To me yake haifar da guluwi har a ce muna ba annabi matsayin Allah har a yanzu akrakumullahu muna ba annabi matsayin Allah ko misali? To idan har ko ai ba annabi matsayin Allah, ai girmamawa ce wai da ta wuce girmamawan da ya cancanta ga annabi. Sai aka zo aka ce kuma muna fifita wani akan annabi, to shi kuma matsayin wa za mu kai shi in mun kai annabi matsayin Allah? To shi kuma misali wanda muka fifita shi akan annabi, to shi kuma matsayin wa za muka bashi kenan?
Allah ya saka haka maka Allah, insha Allah za mu dawo. Yanzu za mu ba shi Muhammad Nasir a insha Allah kun mana zagaye na farko. Allah ya saka da alkhairi. Za ku ba mu aran mic ɗin ku shi ma tunda yana yi. Shi Muhammad Nasir a sa wannan. A ƴan uwa, an saurari wannan jawabai daga Sho Muhammadu Amin. Allah ya saka da alkhairi da wannan gwalagwalan jawabai da aka yi mana, wanda alhamdulillah an taɓo mana abubuwa na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yawa, wanda yanzu za mu ɗan ji waɗansu abubuwa kaɗan na kaɗan daga irin ilimin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma da abubuwan da ya kamata mu dawo har da saƙon da za mu zo mu rufe da shi. Insha Allah aka kalla antum jahizun.
نعم إن شاء الله.
To masha Allah.
شكرا شيخ.
Insha Allah.
سكرت أن shi a cikin.
Okay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، يومنا cikin farin ciki, musamman wannan karatu da muka ɗauko shi mai dogon zango. Yau shine zamanmu na biyu da izinin Ubangiji, wanda muke tattauna abubuwa wanda ya shafi Al-Qutb al-Maktum wal Khatim al-Muhammadi al-Ma'lum Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Kamar yadda aka sani, Sheikh Abdul Fatih ya yi gabatar wanda ba ta bukatan ƙarin bayani.
Ga kuma mun samu marabta na ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori, babban limami na wato masallacin gidan gyaran hali na garin Jos baki ɗaya, a Sheikh Aminu Under 17, wanda aka ce karka ji an ci ma under 17 ne ka zaci shekarun ake aunawa ka a wannan under 17 ɗin na wani unguwa ne wanda Sheikh Aminu under 17 yake wannan wajen, amma shi under 117 ne. A Sheikh Abdul Fatti ya yi jawabi mai faɗi, musamman babban dalilin abin da ya kawo su Sheikh Aminu under 17 da manya-manyan malamai da suke ciki a cikin wannan gari mai albarka. A dawo ga muna karatun cikin alhini, kasancewar mun rasa ɗaya daga cikin iyayenmu wanda kuma suke jagororinmu, wanda suka yi hidima wa addinin musulunci, shine Alhaji Ahmadu Laushi. Dukiyansa ya amfani al'umma, zuri'ansa kuma su ma sun ɗauki abin da yake kai wajen hidima wa al'umma baki ɗaya, wanda ya yi hidima wa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, musamman lokacin da Shehu ya zo Jos, mafi shaharan ɗawainiyan da ya da Shehu kenan radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ya rayu akan wannan tafarki na yin hidima wa la ilaha illallah da ma'abotanta, kamar yadda mun ji irin tarihinsa da rayuwansa, haka ya rayu a kai, ya tsufa a kai, duniya ba ta rufe musu ido ba. To muna yin ta'aziyya wa dukkanin iyalansa da dukkanin al'umman musulmi a dukkanin inda suke. Muna kuma roƙon Ubangiji ayyukan da ya gina na alkhairi Allah ya karɓa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashinsa. Yau abin da aka ce za a tattauna shine an ce za a tattauna ne game da ilimi na Maulanmu Shehu Tijjani. Ma'ana idan an ce ilimi na Maulanmu Shehu Tijjani, wai ana magana ne a matsayin wanda shine sahibul madadi wal imdadi, wanda cikin madadinsa ne a wannan zamanin ɗariƙan Tijjaniya ta buwayi kowane tafiya a fannin ilimi. Yau a kowane fanni da babi in ana maganan ilimi, kai ka san zaka ga wani makamancin haka a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Har shi sama ake ce mata ɗariƙatul ilmi wal ulama, ɗariƙan ilimi da malamai. Yasa Maulana Shehu Ibrahim da ya zo buɗe Ruhul Adab sai yake cewa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku ɗariƙatat Tijani ɗariƙa mahdil fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Yace wannan ɗariƙan an gina ta ne da zallan sunnan Annabi Muhammadu da kuma zunzurutun dalilai daga cikin Alƙur'ani. Shi yasa a wasu baitocin yana magana akan wani irin ilimi ne shujja ne tattaro, yake cewa kam lahu min sariyatin da'imatil hatalani, kam ara min mushkilin qad fata arbabal ma'ani, min ahadisin wa ayatin wa algazin mutani fagadat misla rayadin hina tujlalil iyani. Yace kam ara min mushkilin, da yawa nakan ga wani ilimi wanda ya rikitar da mutane, sun nema sun nema sun rasa wannan ilimin, ya dace su gane bayanansa. Kad fata arbabal ma'ani, ma'abota ilimi na ma'ana ba wanda suke kokuwa da huruf ba, ilimin yafi ƙarfin su. Ana maganan waliyan da sun sha sun koshi an musu tabbaci, amma sai ganin sun ce kaza shi ne ta nan eh kaza ne, sai gani kawai kafin ka ankara ya ba da bayanin. Min ahadisin wa ayatin, kuma zai baka ma'anan a cikin Alkur'ani da ayoyi, wanda in ka shiga cikin Jawahirul Ma'ani zaman mu zai kai ga za a ɗauko irin wa'annan ayi buɗe buɗe, ka je irin yadda shujane ke warware algazun da suke zamowa masu tauri ne. Yace fagadat misla riyadin hina tujlalil iyani, abu ne wanda yake mai nauyi, idan ya warware shi sai kaga ta bayyana ka ce wani dausayi ne mai daɗin sauka, kowa ma sai ya zo ya hau kai yayi bayani, sai da abu ne mai sauƙi a wajen da kuma abu ne wanda yake mai kukumin wahala. Wala hu sauku kalamin fa'ajabu litil mabani min kalamin sheki amri taltaqi sihr al bayani wala hu ala kisalin ma tasha min ulushani. Wato wannan yana maka ishara da irin ilimai wanda yake na Maulan Shehu Tijjani kenan radiyallahu ta'ala anhu. Amma idan muka ce za a yi magana akan ilimin Shehu Tijjani, za mu koma cikin Jawahirul Ma'ani. Kamar yadda dama abin da muka ce shine da ya zamto asalin abin da muke so mu bibiya shine bayanan abin da ya tankama na rayuwar Shehu Tijjani a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Idan mun koma cikin Jawahirul Ma'ani, za mu ga Shehu Ali Harazim Barada A babi na farko, daga lokacin da ya buɗe fit ta'arifi bihi wa bi maulidihi wa abawaihi wa nasabihi, al-fasl al-awwal kenan. A wannan Jawahir al-Ma'ani nawa wa Bulugh al-Amani, wanda Professor Muhammad Arradi Kannun al-Idrisi al-Hasani yayi, wanda kuma a Maktabatul Athariya suka buga wannan. Idan ka ɗauko shafi nasab 95, ya fara buɗe wannan babin akan wulida radiyallahu anhu sanata 50 wa mi'atin wa alfin, shafi na 96 kenan in ka juya. Shekaran haihuwan Shehu Tijjani shine 1150 daidai, bi ƙaryata Aini Madi, a garin Aini Madi. Wani sha'abiha, Shehu Tijjani ya tashi a wannan garin fi afafin wa amanatin wa hibzin wa siyana. Ma'ana gida ne ya tashi na ilimi, wanda in an koma tarihi gaba za mu ji wane ne mahaifin Shehu Tijjani, domin kasancewa hazal shiblu min zakal asad, cewa wato ba wai ƙaramin labari ba ne, babban zance ne. To bayan duk bayanin da yayi wane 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 ne, to sai ya zo akan yaya ya tashi tun yaranta. Hasan as-samti, dawil as-samti, kasir al-waqari wal haya'i, hasan al-khalq khalqi wal khuluqi, ali al-himmati, mutawadi'an mu'azzaman inda al-khassati wal ammati. Sai ya ce Hafiz al-Qur'an al-azim. Abin da shi Tijjani ya fara buɗe da ido da shi shine haddan al-Qur'ani, hifzan jayyidan fi sab'ati awamin. Lokacin Shehu Tijjani yana cikin shekaru 7, bai kai shekara 7 ba, sai da aka tabbatar da cewa mahaddacin Alqur'ani ne tar, haddan da babu wani ikhtila'i, babu wani abu wanda zai kawo kumba baya. Alama akhbarani an nafsihi radiyallahu anhu, ya ce wannan labarin da nake baka ba wai ji ne ba, shi da kansa ya gaya mini wannan, in shi Ali al-Harazimi. Ya haddace Alqur'ani yana shekara 5, shekara 7, shekara 7. To idan muka duba wannan haddan Qur'ani na shekara 7, ya haddace Qur'ani a riwayan Nafi'u, shi kuma daga shehinsa al-Ustaz Abi Abdullah Sayyidi Muhammad ibn Hammu At-Tijjani, wanda shine babban malamin shi Tijjani na Al-Qur'ani. Ya fara karatu a wajen mahaifinsa, amma bayan ya fara karatu a wajen mahaifinsa sai ya zamto a makaranta akan fitar da kai, tunda gidan babban malami ne, yana da akwai abubuwan da ba zai iya zaunar da ya ce kawai zai karrasa shi Tijjani zalla ba, zai na da'awan fatawa da waye da waye. To shi Hammu din At-Tijjani ɗaya ne daga cikin manyan malaman da an musu shaida da karanta Alƙur'ani gaddan ɗariyar. Domin shi wannan shi Hammu At-Tijjani, malamin shi Tijjani, shi ya karanta Alƙur'ani ne a wajen shehinsa a Sheikh Sayyidi Isa Bu'ukaf. Wannan Bu'ukaf Al-Madawi At-Tijjani babban malami ne wanda duniya ta mai tambari a fannin ilimi, musamman na Alƙur'ani. Domin daga cikin abin da ya tabbata na karamansa, ana cewa kana rajulan salihan mashhuran bil wilayati, babban malami ne wanda Alqur'ani ya gadar masa da wilaya. Wa kana mu'addiban lisbyani, yana tara yara ya karantar da su Alqur'ani bil qaryati al madhkura, a wannan aina madi kenan. Wa kad dhakara annahu ra'a rabbal izzati. Daga cikin karaman malamin shi Tijjani Sayyidi Isa Bu'ukkas, ya ga Allah madaukakin sarki a cikin mafarki. Wa qara alaihi alqur'ana, ya karanta masa alqur'ani bi riwayati Warshin, da riwayan Warshu, min awwalihi ila akhirih, tun daga farkon sa har ƙarshe. Eh, Allah ne ya karanta masa, eh, har ƙarshe Allah ya karanta masa a mafarki. Shi wannan malamin Shehu Tijjani, shi wanda ake ce mishi As-Sayyid Isa Bu'ukkar Al-Madawi At-Tijani. Wannan maganan tana daga cikin maganan da ka zo farko a tarihin Shehu Tijjani masu gunaguni suke gunaguni. ‘Yan kirin kiɗi kuma nan za su fara zazu, sai to yanzu a nan ne, yanzu da ku yadda a ce ya ga Allah na farko kenan. Kuma ya ga Allah ya karanta mai Alƙur'ani? A wallahi wannan sai a ce kafirci tun daga nan kaga alhalin cewa rashin sani. Bayan anan yace faqala lahu rabbuhu, da ya ga Allah a mafarki ya karanta masa Alƙur'ani, sai Allah ke ce masa haka za unzila. Yace yanda ka ji na karanta maka nan haka muka saukar da Alƙur'ani. Haka Allah ya turo Jibrilu, haka annabi ya karantar, haka Qur'ani take. Wa hasala ala yadayhi an-naf'u fi qira'ati al-Qur'ani, kuma bayan nan ne Shehu Tijjani ya tafi zuwa ga ilimai da yawa. Amma kafin mu wuce iya nan, nakan so na yi bayani tunda na san cewa la'alla akwai bayani zai zo game da ilimin Shehu Tijjani da shauransu. Domin nan wajen in aka wuce kai aka tafi, Sai ya zamto ka ce ba a yi wani karatu ba, iya wannan wajen ne aka ɗauko, sai a yanke iya gun, sai ka zo an saka. To amma mu koma wajen malaman musulunci, ijma'in malamai na Akan ganin Allah.
akan ganin Allah.
Saboda gurin
Eh.
Eh, ayi dajiya.
Eh, ai dajiya, domin ijma'in malaman musulunci ana ganin Allah a mafarki, wannan ijma'i ne.
Kuma duk mai inkari sai dai ba shi da malami.
Sai dai ba shi da malami.
Yana da malami ya san akwai wannan.
Eh. To ko ba shi da malami, sai dai in bai da Annabi Muhammad ba.
Eh, ya garan Allah.
Ko ba shi da malami zai ji.
Zai ji ta yanzu, domin idan ka koma wajen malamai
Amma duk masu irin tura su a keken tseren Billahi da sun san akwai
dukan su haka ne. Sun sani, amma ka san da ke rashin adalci.
Ibn Hanbali ba gashi duk yana faɗa.
Har Ibnu Taymiyya kansa ya yarda ana ganin Ubangiji.
Shi ne aka ce ai ijma'an din gashi.
Yanzu idan muka ɗauko littafin nan na al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 15, shafi na 22, hadisi na 16640, ya kawo hadisi wanda ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cewa sallaitu ma sha Allahu min al-laili. Annabi da kansa yake faɗi, nayi sallah tsakan dare iya yanda Allah ya so. Ma'ana wannan sallan kawai yi akai ta yinta. Da annabi ya ce nayi sallah yanda Allah ya so, summa wada'tu jambi, sai na kwanta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa atani rabbi fi ahsani suratin, sai ga Allah ya bayyana mini a cikin sura mafi kyau. Ƙarƙashin wannan hadisin, malamai da yawa irin su al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi ya yi raddi ma ɗaya daga cikin wasu malamai wanda ya yi magana akan ganin Allah. Daga shi yake tabbatar da cewa ana ganin Allah a mafarki. Al-Imam an-Nawawi alaihi radiyallahu anhu a cikin sharhin Muslim al-Minhaj da ya zo ya hakaito magana daga al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi mai Ash-Shifa, ittafaqa al-ulama ala jawazi ru'yati Allah ta'ala fil manami wa sihhatiha. Yace duk malaman duniya sun yi ittifaki, duk malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa kallon Ubangiji a mafarki ya tabbata, kuma sannan wasihhatiha, yace ingantacce ne, abinda ka gani din haka yake. Yanda shi yanzu ya gani, ya ga Allah subhanahu wataala a mafarki, Allah ya biya mai alqur'ani, to qur'anin da aka biya masa ingantacce ne. Allah da ya gani a mafarki Allah ya gani, inji al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah ya kara masa yadda. Haka idan mun taho kan shi wannan al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi yana cewa inna ma hadhihi ar-ru'yatu kanat fil manami, wa fil manami yumkinu ru'yatu Allah ta'ala, yumkinu ru'yatu Allah ta'ala ala kulli halin wa fi kulli suratin. Yace a bacci zaka iya ganin Allah a kowane yanayi, a kowane irin sura, inji al-Imam ad-Darimi. Idan mun je gaba, al-Hafiz al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, shi ma idan ka ɗauko shafi na 227, al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan maganan a cikin Sharh Sunna, yace ru'yatullahi fil manami ja'izatun, ganin Allah a cikin bacci ya halatta. Da ka iya ce kaga Allah kamar yadda wannan Bu Ukkas ɗin nan, Isa Bu Ukkas al-Madawi at-Tijani, malamin Tijani ga Allah, yace to wannan ya halatta. Sai ya ɗauko hadisin Mu'adh ibn Jabal daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inni na'astu fara'aitu rabbi, nayi mafarki ina gangadi, nan ba bacci bane, bainal liqati wal manami ne, gangadi ne hina ga Allah kuru-kuru, inji Annabi Muhammad.
Ma akan maka Allah kaman ya fi
Ya fi bada abun mamaki akan bacci.
Tunda shi rabi da rabi.
Yawa, dan shi ba mafarki bane.
Ina bacci.
Bainal liqati wal manami ne.
Wal manami.
To sai ce wata kunu ru'yatuhu jallat qudratuhu, yace ganin Allah subhanahu wataala tana yiwa zuhurul adli wal faraji wal khasabi wal khairi li ahli dhalika al mawdu'i. Duk wanda ya ga Allah to zai samu wa'innan abubuwan. Na farko zai samu buɗi, zai samu tashin tarin alkhairi, zai samu mutan wajen ma za su samu wannan alkhairin, kuma da a samu adalci a wannan garin. Fa in ra'ahu fa wa'ada lahu janna aw maghfira aw najatin minan nar fa qawluhu haqqun. Yace da zaka ga Allah, inda al-Imam al-Baghawi, sai Allah ya baka labarin cewa kai dan aljanna ne, ko Allah subhanahu wataala ya ce ka tsira ga wutar jahannama, ko kuma kai wani zunubi sai Allah ya ce na yafe maka. In ji al-Imam al-Baghawi, sai ya ce wannan abin ya zama tabbas ne, ka samu aljannan dan Allah ka gani.
In ya ce na baka aljanna, ka samu aljanna. In ya ce na yafe maka, ka samu yafiya. In ya ce kai wuta ba za ta ci ka ba a mafarki. To maganan tabbas, domin qaulul haqqu, Allah baya faɗin abin da ba haka ba, in ji al-Imam al-Baghawi. Wa wa'aduhu sidqun. Wa in ra'ahu, idan mutum zai gan shi, yanzuru ilaihi, yaga Ubangiji yana kallon shi, fa huwa rahmatuhu, to wannan Rahman Allah ne, ba Allah ba ne. Wa in ra'ahu muridan anhu, da zai kalli Ubangiji a mafarki sai ga kuma ya kauda kai, baya ganin cikin fushi, sai ya ce fa huwa tahdhirun min adh-dhunubi, ka saba ma Allah ne, Allah yake maka nuni da zunubanka. Liqauli subhanahu wataala, saboda Allah yana faɗin ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim. Kaga wannan fa malamai sun ɗauko ayan suratu Ali Imran har sun kai fassarar mafarkin ganin Allah subhanahu wataala. Anan wannan ayan da wannan hadisan malamai sun tabbatar da cewa ana ganin Allah subhanahu wataala. Al-Imam al-Baihaqi shi ma idan ka ɗauko a cikin Asma' wa Sifat, da ka ga mujallali na biyu, shafi na 369 zuwa shafi na 368 kai zuwa 69, yayi bayani yana tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wataala a mafarki, har ya kawo hadisin Sayyidina Abdullah bin Abbas da yake kawo bayanin ganin Allah subhanahu wataala a mafarki. Kai ya ce qala ahlun nazari, malamai sun ce ru'yan nawmi kad yakunu wahaman yaj'aluhu Allah ta'ala dalalatan lirra'i ala amrin salifin aw anifin ala tariqi ta'bir. Ma'ana dai malaman mafarki ma sun tabbatar da dai ana ganin Allah a mafarkin jaizi ne. Shi kama al-Imam al-Baghawi ma da yake iya ganin Allah, Allah ya ce maka ma na baka aljanna, ba fa ya karanta Qur'ani ba. Ka san samun aljanna yafi wahala kan karanta Qur'ani. Da ka iya sauka 1000 a yau, amma ga gama sauka 1000 ɗin nan ba za ka rantse kai dan aljanna ba ne. Amma ya ce in ka ga Allah kawai a mafarki ce ka shiga aljanna, kai dan aljanna ne. Na gaba shine Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin fatawa da kansa ya ce wa man ra'a Allah azza wa jalla fil manami fa innahu yarahu fi suratin min as-suwar bi hasbi halir ra'i. Idan mutum ya ga Allah a mafarki, ya ce to wanda ya ganin nan Allah ne ya gani, amma ba suran Allah ba ne, ba zatin Allah ba ne, gwargwadon abin da ke kwakwalwanka ne Allah yake haska maka wannan sura. Wannan kaga abin da muke faɗi akan zatin manzo Allah kenan. Mun zo ya ce maka in kace kaga annabi, a ce wai he ka nuna yaya ka gan shi, fari ne ko balarabe ne? To me yasa a zatin Allah kuma Ibn Taymiyyah ya tawili ya ce a'a, in ka gan shi Allah ka gani, amma suran ba suran Allah ba ne. In kana salihan ra'ahu fi suratin salihatin. In kai mutumin kirki ne, inji Ibn Taymiyyah, ya ce zaka ga Allah a sura mai kyau. Wannan idan ka tafi Alfatawa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 251, kaga ashe wanda suka halatta ganin Allah nan dai hadda Ibn Taymiyyah a cikin su. Idan aka zargo malaman musulunci ga baki ɗaya, za a mai da su cikin wannan wajen. Dan kawai malamin Shehu Tijjani an ce ya ga Allah a mafarki, Allah ya karanta mai Qur'ani, domin ɗalibinsa Shehu Tijjani a karantar da shi yadda Allah yake so a karanta Qur'ani, kuma ya haddato ta haka ya karantar, Allah ya ce masa haka za unzila. To malaman duniya sai dai ka karyata da jahilci, amma ba da ilimi ba. Amma inda ilimi ne a nan, idan ka sake tafiya mujalladi na 4, shafi na 390, Alfatawa na Ibn Taymiyyah, ya sake faɗa ake cewa qarriyar mu'minu rabbahu fil manami, mu'mini zai iya kwanta bacci ga Allah fi suratin mutanawwi'atin, zai iya ganin shi yau a wani kala, gobe a wani kala, ala qadri imanihi wa yaqinihi, amma gwargwadon imaninsa. In imanin sai karu, ya ƙara ganin shi da kyau, in imanin sai ragu, ya ƙara ganin shi da muni. Fa idza kana imanuhu sahihan, in imaninsa mai kyau ne, lam yarahu illa fi suratin hasanatin, ba zai gan shi ba sai a sura mai kyau. Wa idza kana fi imani naqsun, amma in imaninsa akwai tawaya, ra'a ma yushbihu imanahu, zai gani gwargwadon imaninsa ne. Wa ru'yal manami laha hukmun ghayra ru'yal haqiqati fil yaqzati, wa laha ta'birun wa ta'wilun lima fiha min al-amsal al-madrubati lil haqaiqi. Haka in ka tafi za ga a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 54. Haka in ka tafi Ibn Kathir, ai mujalladi na 25 nake son ce, Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin tafsirin sa, mujalladi na 7, shafi na 81, ƙarƙashin faɗin Ubangiji ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yahtasimun. Ya kawo a ƙarshen wannan ayan, ya kawo hadisin Sayyidina Ahmad akan cewa Allah, annabi na cewa na ga Ubangiji na, ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, har Allah yake ce masa ya Muhammad atadri fi ma yaktasimu al-mala'u a'la. Ma'ana kaga ana ganin Ubangiji a mafarki. Haka in ka tafi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalladi na 19, shafi na 469, zaka samu ƙarƙashin hadisi na 6478, da ka ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo bayani aka cikin babu ta'bir, yake cewa jawwaza ahlut ta'biri ru'yatal bari azza wa jalla. Yace malaman masana mafarki duka sun tafi akan ja'izi ne kaga Allah a mafarki fil manami mutlaqan, Kawai a sake ko me ka gani, inda Allah ka gani, Allah ka gani. Duka ya ce babu wani alkhilaf, babu wani khilafi fi ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallama, babu saɓani kuma akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka al-allamatul mulla Ali al-qari a cikin Mirqatul Mafatih sharhi Mishkatul Masabih, mujalladi na 3, shafi na 206. Haka al-allamatul alusi a cikin Ruhul Ma'ani, mujalladi na 9, shafi na 52. Haka zaka tafi har al-imam ad-Darimi a cikin Sunan nasa, mujalladi na 6, shafi na 39, a 398. Haka alqadi Abu Ya'la al-Farra shi ma zaka gani ya kawo. Haka al-Imam Shahab al-Abiri al-Maqdisi al-Hanbali shi ma ya kawo. Haka Shahabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Idris al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi, shi ma ya kawo, ya tabbatar da hadisai da ayoyi. Haka al-Imam Abu Muhammad ad-Dainuri, Ibn Qutaybah ad-Dainuri kenan, shi ma ya kawo a cikin Ta'bir Ru'ya, littafi ne guda da ya sukutum akai. Haka al-Imam Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo, al-Hafiz kenan. Haka al-Imam Az-Zahabi shi ma ya kawo. Wa'innan to ba dan shek ya ce in tsaya ba, da mun kuma kawo littattafai wa'inda ba suna cikin wa'innan ba. Sai haka to muna tabbatar wa mutane cewa Shehu Tijjani, malaminsa As-Sayyid Isa Bu'ukkab Al-Madawi At-Tijani ya ga Allah a mafarki, kuma Allah ya biya mai Alqur'ani daga farkonta har ƙarshe, min awwalihi ila akhirihi, sannan ya ce masa haka za unzila. Kuma baka isa ka ƙaryata ba sai dai da jahilci. In kai jahili ne, tikikin jahili, za ka ƙaryata. Amma in ka yarda da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi a haka. To dan Allah idan jahili shak ya ƙaryata, to ai mu ce dama fa tafsiruhu zil jahili laysa bi alimi.
Sai kenan sai mu bar shi ƙwarai da
Jahili dama ba masani ba ne, ga yanda malamai suka yi, ga yanda jahili tafi, wannan ya rage masa.
Launa ba al-badr kilabul wara ma wasala nabu ila al-badr.
ma Gaskiya ne, gaskiya ne.
Aka maka Allah, na fahimci duk waɗannan bayanai da aka yi, wato an yi su ne
Na.
An yi su ne rigakafi.
Nan muka nufa ba, karatu ne ya biyo, ratse muka yi.
Eh, ratse.
Yawwa, dan misali a ɗan yi
Eh, dama abin da yasa aka rokan lawo
saboda mun san baba na daka gemu na waje ne.
sosai A banan muka mu tabbatar da falalan da Allah ya yi wa Shu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. To amma ka san mun shigo wani irin zamani.
Zamani.
Zamanin kawai yan komai ƙarya ne. Saboda me? Jahilci ya mamaye kwakwalen mutane. Yanzu zan ba da wani misali aka rokan lawo kafin na ɗan yi taliki na akan wannan jawabin, dan ka gane irin zamanin da muke ciki. Allah ya ji kan Sheikh Usman Kusfari Girgi, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammadu. Yana cewa akramakullahu akwai wani bawan Allah daga cikin waliyai, yana da mage kyanwa haka, in ta zo tana ko miyau miyau, tana cewa miyau ne ko menene, ya ce yana magana suna tana gaya masa irin damuwan da take ciki da sauransu. A lokacin mutane suka ɗauki abin irin abin dariya, musamman yaran su makiya annabi, sai suka ɗauki abin suna ta abin nan. Ka san Allah da iya kamu, sai aka nuno malamin su guda ɗaya, suna mamakin an yi magana da mage, wanda ka gan Alƙur'ani ne. Ai dama gashi nan Qur'ani ya gaya mana Annabi Sulaiman ullimna man daqa tayr.
Tururuwa ma ba.
Tururuwa ƙwarai da gaske, har take cewa 'yan uwanta ma udkhulu masakinakum la yatimannakum Sulaiman wa junudu fata wa hum la shuru. Shi kuma fata basama dahikan min qawliha, ya ji maganan tururuwan sai ya yi dariya, yi murmushi, ya ce Allahu akbar, har zuwa ƙarshe rabbi auzaini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ko. To akramukumullahu, abin da zai baka mamaki, sai ga malamin su yana magana, ya ce ci gaba ya kai ƙudan zuma ana kamo su, idan an kamo su sai a yi musu training, saboda a jikinsu akwai wani sinadari da suke da shi da yake iya shinshinan ƙanshin bom. To sai aka yi musu training, aka yi musu training, aka sa su a makaranta don su dinga gano bom. Ba waliyai ba arna, ba waliyai ba arna, ba mage ba, zuma. Abin mamaki, in kuɗin zuman ta gama karatun, in ji shi, sai a ɗauki certificate sai a bata, kin yi graduation.
Wato haka makalla, abin da nake so masu kallo da mu duka mu daɗa kwankwai a cikin wannan magana, wato ɗan adam ne ya zama malamin kuɗin zuma.
Kuɗin zuma.
Ko?
Har yake bata certificate.
Ba wali ba.
Ba wali ba.
Ne jahili.
Ba musulmi ba.
Innamal mushrikuna
najasun.
Eh, gaskiya.
Najasa ne yake magana da kudan zuma, ya karantar da ita, ya graduation ɗinta, har a har ita ma ta zama.
ya bata certificate, Eh, haka ne. To ina kuma ga wali bawan Allah?
Shi kuma wali kawai magana kawai ya ji, la'alla kawai tana jin yunwa ko na abu, iya wannan ne aka ce ƙarya ne.
To irin
gashi karantar da ita yake ta ɗau karatu har ita ma ta zama malama.
To sai yasa hikiman kawo wannan batun ganin Allah karauka Allah, dama haka za mu tafi, akwai kadaya da za mu tattauna da yawa cikin Jawahirul Ma'ani. Duk wata kadiya da ake ganin ta tsole wa makiya manzo Allah ido, To za a dinga ɗauko ta ana tattauna ta, sannan kuma in akwai abin a gidansu ana zaƙulowa ana nuna musu, in akwai abin a littafin musulunci ana zaƙulowa ana nuna musu. A taƙaice akar mukullahu, dangane da batun, Allah ya saka shi Muhammad Nasir da alkhairi, dangane da batun ilimin Shehu Tijjani da kai akan waɗannan malamai biyu da ka kawo, shi Muhammad ibn Hammu malamin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda mahaifin Shehu Tijjani akar makallahu ya ɗauki Shehu Tijjani ya kai shi wajen wannan malamin sa Muhammad ibn Hammu. Shehu Tijjani yana shekara 5. Abin mamaki, da ya kai shi a shekara 5 ɗin nan, a cikin shekara 2 Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya samu Qur'ani. Shi kuma wancan Saidi Isa Bu'ukkas, malamin Muhammad abin nan Muhammad ibn Hammu, shi kuma aka rukullah wani irin mutum ne yanda Shehu Muhammad Nasir ya faɗa, gashi yanda yake karɓar talaki, sannan mai himma. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga cikin al'adansa yana da wani abin nan kamar dan wani daftari, duk wani abu na ajaibu da ya ji kuma yake roƙon Allah ya bashi, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya rubuta wannan abin a cikin daftarin. To da ya ji labarin wannan malamin nasa Bu'ukkas, malamin malaminsa, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai yake kwaɗayin Allah ya masa falala na sanin Alƙur'ani irin na wannan malamin. Shehu Tijjani sai ya rubuta waɗannan abubuwa, tamanniyat, ko in ce waɗannan abubuwa da Shehu Tijjani ya yi ta burin Allah ya masa, raja'i da Shehu Tijjani ya yi ta burin Allah ya masa, ba tamanniyat ba, raja'i da Shehu Tijjani ya yi buri, dukkan su kusan yanzu a iya cewa suna rubuce. Abin nan suna nan kaman makududai. Dukkan wani abu da Shehu Tijjani yake so Allah ya masa, sai ya rubuta, sai ya rubuta, sai ya rubuta, sai ya je daga ciki har da wannan batun malamin nasa, na malamin malamin sa na Shibu Ukkas. Kuma sannan Shehu Tijjani tun da ya ji wannan falalan, daga ranan Shehu Tijjani ƙarancin wuridinsa a rana shine izu 20. Duk rana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya izu 20.
Yasa ya ce muridinsa ma
Muridinsa kar ya gaza izu 2. Sannan mahaifiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anha, sai da Aisha radiyallahu anha, lokacin da ta ga himmar Shehu Tijjani, akwai babban ɗaya daga cikin kakannin Shehu Tijjani ta ɓangarenta, shi kuma mutum ne mai yawan salati, kullum sai ya yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata siga 125,000. Da Shehu Tijjani ya ji wannan, to shi ma Shehu Tijjani sai ya karɓi wannan salatin. Kafin duk wannan ana maganin kafin Shehu Tijjani ya samu Alfatul Akbar, ya zama na manzo Allah ya zama to shehinsa kuma murabbinsa. Haka Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya zauna yana yin irin wannan salatan a hannun mahaifinsa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dukkan ilimai kafin ya kai shekara 27, Shehu Tijjani bayan abin da ya kwasa a hannun mahaifinsa dai daga farko sai da ya karanta tun daga kan Akhdari zuwa kan Risala har zuwa kan abin da ya shafi Muktasar. Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai da ya haddace su an zaril qalb gaba ɗaya. Shehu Tijjani a kansa haka yake kawo waɗannan abubuwa radiyallahu ta'ala anhu. To bayan wannan, Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya tafi ƙasan Fas, tafiyarsa ta farko Shehu Tijjani ya shiga Fas. A lokacin ita kuma Fas, akramakumullahu, ana maganan ita ce gari kusan na uku a yankin Almagribul Arabi wanda ilimi ya ƙare a nan. Domin so da yawa ka san mutane waɗanda ba bincike suke ba, ba su fahimtar malaman magariba da malaman masharika. Eh, akwai mashirikai, akwai magaribai. To magariban nan fa, akar makallawun, ana maganan magariban nan ana maganan irin su Ibnu Abdul Barni, wanda irin su Ibnu Hajar daga irin wajen su suke yin istisqa'i. Zai yi wahala kamar yadda aka faɗa kaga irin su Ibnu Hajar ka buɗe Fathul Bari ka tafi shafi 1, 2, 3 ba tare da kaga an ce Ibnu Abdul Barr ba. Dole irin su Alƙadi, duk waɗannan ana maganan su ne saboda lokacin me kusancin daular musulunci na Spain, Andalus, Cordoba, Qurtuba kenan, da yanda suke da kusanci da Fas da irin abubuwan da suka samu. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya karanci waɗannan littattafai, ya dace su. Sannan a ɓangaren hadisi, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu al-kutub sit ɗin nan, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ko al-kutub sitta, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya karance su, ya haddace wasu daga cikin su. Yana ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, wani abu da na karanta akan abin da ya shafi wato yadda Shehu Tijjani yake riko da ilimi. Bayan ya samu Alfathul Akbar, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya samu Alfathul Akbar na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san to akwai abubuwa da Shehu Tijjani ya rubuta daga bayan Allah, an rubuta wannan, an rubuta wannan, an rubuta wannan. To wala mu Shehu Tijjani sai Annabi ya ce masa duk waɗannan abubuwan da ka rubuta ka ajiye su, da waɗansu littafan da ka haddace su duk ka ajiye su. Amma manzo Allah ya ce masa bar da littafi guda biyu.
Daga cikin littafin da manzo Allah ya ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya riƙe shi kar ya rabu da shi, Sahihul Bukhari. Manzo Allah ya ce aji Sahihul Bukhari a tare da shi. To sai ya zamana kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake karantawa. Na'am, abubuwan da Shehu Tijjani yake karanta radiyallahu ta'ala anhu yana daga yake karantarwa akwai wannan Sahihul Bukhari din yanda Shehu Tijjani yake. Sannan kuma a Madinar Fas, kaman yanda aka rankullahu malamai suka tabbatar, shine kaman akwai irin su al'allama Muhammad ibn Makhluf a cikin littafinsa da na ji kun faɗa yanzu, Shajaratun Nuri Zakiya fi Dabaqatil Malikiyya. Aka rankullahu idan sun tashi jero malamai, Shehu Tijjani na daga sahun waɗanda ake ji da su a malaman Malikiya a zamanin sa, karnin sa Ba wannan ba ɗariƙa ba, malaman Malikiya.
Ba a malaman ɗariƙa ba. Wannan aka cire ɗariƙa shi a malikiya.
A Malikiya ana ji gurbi ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba a wadatuwa da shi, saboda yanda kuma ga malamai a lokacin har ya zama akwai irin su littafin wanda yake Salwatul Anfas, wanda babban malamin nan, malamin faqihai muhaddisi na al'allama Muhammad bin Jafar al-Kattani yayi, shi ma a ciki sai da ya sako Maulan Mushu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana bayanin tarjaman sa da irin kadarin ilimin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Yawa gurbi ne.
Akwai irin su Zuhurul As fi buyutati ahli Fas, wanda wannan malamin yayi, al'allama Muhammad al-Kabir bin Hashim al-Kattani, shi ma yayi wannan littafin. In kaga yanda yake bayanin Shehu Tijjani da irin ilimin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan akwai irin su Tuhfatul Aqyas wa Mafakihatul Jullas, wanda shi ma al'allama Muhammadul Kabir din, wanda shi yayi Abdul Kabir a cikin littafin, sannan yayi bayanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka ya ƙara kawo bayanin Shehu Tijjani a cikin littafin sa Tuhfatul Inshirahi wal Inbisat fi ma tawallal qada wal adala bi fas al ulya was menene wasimaq, duka shi ma yayi bayanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka Muhammad al-Allama al-Muntasir bin Muhammad Az-Zamzami a cikin littafin sa Fas Asimatul Adarisa, in ka ji yanda yake bayanin Shehu Tijjani, abin nan zai baka mamaki. To haka dai malamai suka dinga kawo tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da irin yanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi gwagwarmaya. Sai sa bayan nan ma har zaka ji irin yanda Sahib Maimuniyatul Murid yake faɗa akan Shehu Tijjani, bayan Shehu Tijjani ya haɗo ilmai da suka shafi na littafi ilmin rusumi irin wannan da Shehu Tijjani ya karanta su yayi kaza, himma Shehu Tijjani sai ta ɗaukaka nan kuma ana buƙatan a sadu da bayan Allah, tarbiyyar ruhi. Sai yake cewa su martaqat himmatu wal aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya fajala fi talabi alillahi adata kulli adatu kulli abidin awahi wa umruhu 21 sana lillahi darru ummihi ma ahsana. Yanda ya kawo yana bayanin ilimin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake, wanda abin da zai baka mamaki ya karmaka Allah yanzu nan wannan littafin kamar da gan shi Kashful Hijab amman talaqa ma Sheikh Tijjani min al ashab, wannan duk din imamin mujalladin abin da zai baka malamai ne waɗanda da almajiransa da wanda suka yi ido biyu da Shehu Tijjani da irin abin da suka gani suka faɗa na Shehu Tijjani.
Kashful hijab. Almajiran shi kawai.
Sannan in kana duba wannan yanzu wannan littafin shi kuma karan kun gashi shi ma ka gan shi ya kai wannan mujalladi ne. Fatu gashi nan yawa Fathul Malik al-Allam bi tarajimi ba'd ulama'i tariqati tijaniyya al-a'lam. Waɗannan aka rauka Allah zallan list ne, kai ka iya cewa kamus ne na almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, manyan malamai wanda duniya suka yi zuhuri, wanda ai sai sa ya ce ma bi tarajimi ba'd al'alami, kaɗan daga cikin zumura.
Wanda suka zuhuri. Al'alam. Ba'd al'alami. Wanda suka zuhuri.
Yanzu aka rauka Allah a ce maka ka kawo wani malami wanda za a ɗaga littafi kamar haka ƙamus ne kawai na almajiransa wanda duniya ta cire musu hula, wanda kowane ɗaya in ka ɗaga alami ne da ya isa a nuna shi yusharu ilaihi bil banani a cikin musulunci.
Kansa aka yi a kan duniya.
Kuma abin da zai baka mamaki ya karmakumullahu, dukkan malamai in ka ɗauka sai ka ga kowane malami a zamaninsa akwai waɗanda suke da ƙyastuwa a kansa. Yanzu misali jagororin mu a ɓangaren hadisi kamar irin al-Imam al-Bukhari, a zamaninsa akwai waɗanda suke da maganganu akan Imam al-Bukhari. Kai an san ma yanda aka yi Imam al-Bukhari da irin abubuwan da ya sha na wahala a hannun makiya Allah, da yanda al-Imam al-Bukhari ya rasu, da yanda aka kore shi a gurare da kai akwai wanda suka jarraha shakhsiyan Imam al-Bukhari, akwai su.
Gaskiya ne.
Amma karmakan lawa yanzu idan an zo an ce wa mutum ya irga yatsunsa 10 ya kawo malamai waɗanda a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suka zamanto suna yau Shehu Tijjani inkari, wallahi mutum sai ya kwana bai kawo ba.
Ah, ai babu ma.
Babu. In kuma saɓani kuma yanzu aka raka Allah duk waɗannan 'yan hauragiyan wanda duk wanda ka zo ka ɗauko calbi ka riƙe ka ce masa to malamin ka shine wani, eh to riƙe carbin nan. In na fara irgo maka malamin da suka dagargaje hancin malaman ka sai ka sha mamaki. To wannan aka raka Allah in yana gwada wani abu, yana gwada kadarin Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai sa muke jan hankali waɗanda shi Shehu Tijjani wato wanda Allah tabaraka ta'ala ya wajabta bin sa ido a rufe ake masa wannan makauniyar biyayya, aka ce kowa ya bi shi annabi ne bilastisna'in wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Amma Maulan Shehu Tijjani duk abin da ake yi babi ne na waɗanda suka yadda da shi, suka yi imani da baiwar da Allah ya ajiye a hannun Shehu Tijjani, da sirrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba cikin lalita Shehu Tijjani. Mu muka yi imani da haka, wanda bai yadda ba ba ma ce masa wani abu, ko ba mu taɓa kallon wanda baya ɗariƙan Tijjaniya mu ce masa arne ba. Mu ba ma yin wannan. Mu ne muka wajabta wa kanmu saboda falalan da Allah ya yi mana, ya ba mu ido ganin hasken Maulan Abul Abbas radiyallahu ta'ala. To amma ba daidai ba ne kamar yanzu kadiyar da ake kwanan nan aka rankullahu da aka taso da ita ake ta magana wai tsakanin Mahadi ko Shehu Tijjani. Abinda zai baka mamaki, ba fa wani ɗan ɗariƙa ne ya fito haka kawai ya ce wai ga Mahadi ga Shehu Tijjani ba, ba wani ɗan ɗariƙan da ya yi magana, wani ma bai san da wannan ƙadiyar ba, haka kurum aka ɗauko ta. Me amfanin ɗauko ta? A raba kan al'ummar Shehu Tijjani, a biya wa wasu buƙatu, a yi musu wani aiki saboda Allah da Annabi. Irin wannan me ya kawo? To sai sa wannan abin sai ya zo daidai gaban, ba wai dan abin ba, dama muna da niyan yin za mu shiga cikin Jawahirul Ma'ani, yanzu muna ta shimfiɗa wanda in Allah ya gaba karmaka Allah ina ganin kaman karatun mu na jibi zai iya yiwa za mu ɗauko abin da ya shafi fatawan Shehu Tijjani a aikace, mu karanta mu ji me Shehu Tijjani ya ce, mu ji saboda mutane in ana gaya musu Shehu Tijjani su ga Shehu Tijjani a aikace, su gan shi a aikace, su ga yanda kuma irin falala da baiwa da Allah.
Kyau mu yi dirasa akai Jawahirul Ma'ani da mutane suke ta ji Jawahirul Ma'ani, wai me littafin Jawahirul Ma'ani ya kamata fara yin wannan In ya so kaga a cikin nan za a yi wa fatawan da ke cikin sa.
ƙwarai da gaske sosai sosai sosai. Fatawan da yake cikin
Amma yana da kyau mutane ba su san ma me shin Jawahirul Ma'ani kawai littafin da labarai ne ake kawowa amala yau da laila, ko kuma alfu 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 ne ake cewa ko Kalila wa Dimna.
Alfu laila wa laila,
Ya kamata mutane su san ma me Jawahirul Ma'ani Masu wannan maganganun su ce kaza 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 kaza, amma musu bitan me Jawahirul Ma'ani, san ma ta wani hanya za
ƙwarai da gaske. Me Jawahirul Ma'ani, kuma su shirya aka rauka Allah duk abin da ake dai inkari ina dai gata. To alhamdulillah kawo shi. Ai mun riga yanzu alhamdulillah mun riga mun samu bakin zaren.
dama ai Bayan ɗaya.
To alhamdulillah a ta Gashi za mu karanta.
cewa makaranta gashi da a karanta.
Eh, duk abin da suke tsoron za mu ɗauko mu karanta, kuma mu ja mu yi baki ba bake ne mu ga wa zai yi inkari. Eh, amma ilmance ka san saboda jahili in ka zo ka ce kaza ya ce ban yadda ba, to wannan kuma ai ka ji daɗin ka.
Ai ya ce maka Shehu Ibrahim ya ce fa tafsiru jahili laysa bi alim.
Laysa bi alimi, gaskiya ne.
Kawo ilimi sai ya ce ni ban yadda ba, sai ta to ai dama jahili ba malami ba, bai sani ba ne dama. Ya ce ban sani ba ko ban yadda ba, dama baka sanin ba, in mutan kenan.
Kwarai da gaske. To alhamdulillah a gurguje ya karmukumullahu za mu ba ku ku dan yi mana abin, amma yanzu insha Allah duk maganganun da za mu yi kowanne a taƙaice, saboda kuma musamman kuwa karon kallahu kuna masauki, za mu yi ƙoƙari mu komar da ku saboda a je a huta, a kawo wannan bai yi ba, a kawo ɗayan, a kawo ɗayan murabbi. A karon kullahu bismillah insha Allah.
Abin an sami. Hello? Wa'annan bajiman malamai, jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma har kullum kamar yadda ɗazu muka faɗa ne cewa hadafinmu a fahimce mu, wallahi mu musulmai ne, mu muwahhidai ne. Shehu Tijjani kuma wani udu ne a addini, jagora wanda yake ya zo da wani nau'i a cikin addini, domin addini yana da faɗi har duniya ta ƙare ba za a iya ihada da idraki na addinin ba gabaki ɗaya. Yanzu nan gaba wasu malamai za su zo, abubuwan da za su faɗa Sai kaga ta yiwu akwai su a rubuce, amma ta yiwu ko ba a riski ba a je gurin ba.
Ƙwarai da gaske.
Su kuma misali sai su je gurin, su ma za su ƙare, wasu su ma su zo, haka ake ta tafiya. To abin da mu muke so mutane su gane, Shehu Tijjani wato yadda Allah ya masa baiwa kuma yake da waɗansu abubuwa, misali kaman kalifanci na kakansa, kuma shi sharifi ne, domin kalifancin nan yana da ma'anan al'ulama warasatul anbiya'i, cewa malamai magada annaba.
Ƙwarai da gaske.
Wato akar makallahu Shehu Tijjani, yanda in mai karatu yayi musun Shehu Tijjani to adawa ne, idan jahili yayi musun Shehu Tijjani jahilci ne. To amma jahilci kuma ai yana da ka'ida a addini, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Idan kai baka sani ba to kuma gefe, kar ka shiga layin malamai. To yau sai abu ya canja, wanda bai sani ba sai na shiga layin malamai, har ka ga mutum a midiya shi ma wai yana da sai yana da makala da zai yi akan malamai, shi waje kaza kuskure ya gani, wanda da zaka tambaye shi cikakkiyar fatiya ba zai iya karanta maka ita ba.
Kashe shi dutin sai je koyi fatiha ne.
Kawai shi abin ya kamata kenan ya je ya koyi alifin ba'u, ya iya hada baki huruf na hija'iyya ɗin nan. Wato akan makallahu sha'anin Shehu Tijjani, lokacin da ya ba da wata fatawa, wani bawan Allah ya yadda jakansa, maƙudan kuɗi, kusan wannan dukiyar ita ce shi, rayuwarsa, iyalansa, danginsa, aminai da makwabta da kowa da kowa. Da tabbata ya zo yana nema, wani bawan Allah ya gan shi shajaran majaran yana neman wannan jaka, sai ya kira shi, wane eh, me kake nema ne? Jaka ya take? Ga yadda take. Me mariƙarta? Ya faɗa kuɗin da suke ciki, adadin kuɗin kaza ne. Wani irin nau'in kuɗi ne? ‘Yan dubu dubu ne misali, ko ‘yan ɗari biyar biyar ne, ya faɗa. Bayan ya faɗi amount ɗin kuɗin, sai ya shiga gida, sai ya ɗauko wannan jaka, sai ce ga abinka. Sai ce kai, wannan kai ɗan aljanna ne. Idan kai ba ɗan aljanna ba ne, matata ta saku saki uku. Wato ina son duniya ta san Shehu Tijjani a cikin malaman ma shi malami ne.
A fannin wannan, ba fannin tasawuf ba, fannin fiqh.
Fannin fiqhun ma. Yanzu misali aka maka Allah nan Jawahirul Ma'ani, afwan. Gashi a nan al-fasl al-awwal, na ganin shafi na 175, ya ce fi ilmihi wa karamihi wa sakha'ihi wa azimi fututihi. Wato fatawan Shehu Tijjani ko ya ce wa wafa'ihi, Shehu Tijjani kenan. Da ya tashi sai ce amma ulumuhu az-zahira. Amma ilmomin Shehu Tijjani na zahiri, ba na baɗini ba, wancan fanni na malaman tasawuf. Sai ce fafaza minha bi aufari nasibin. Yace Shehu Tijjani fa ya rabautu da wannan fanni na ilimin nan, kuma bi aufari, mafi cikan nasibin, wani nasibi, wani tsagi na ilmomi ɗin, kamar yadda ya faɗa a nan, shi a ilimin zahirin kenan yake magana. Sai ce wa haza, sai taro shi Shehu Tijjani min furu'iha, daga wato rassan ilmomin zahirin, rassansu. To da ya tashi sai kuma ya ce wa usuliha, wato ilimin zahiri ne da usul ɗin ulum na zahiri da kuma furu, Shehu Tijjani duka ya haɗa da tushen da rassan, kowane fanni Shehu Tijjani yana nan. Sai ce as-sahama, Shehu Tijjani yana da wani kaso, yana da wani rabo mai gwaɓi babba ɗungume ne, shi Shehu Tijjani kenan. Sai ce wa ta'asiba, ya ce da kuma Shehu Tijjani ya zama wani kafaffe jigo, ya yi ƙarfi tsauri a cikin ilimin, wato irin wanda in ka zo ka latsa ba zai latsu ba, shine at-ta'asiba. Shehu Tijjani ya zama mai tasibi a cikin ilimin ne. Na sa akwai wanda da ka zo ka dan kwankwashe shi sai ka ji ashe fanko ne, fafa lola ne, baka da nauyi, in ji malam Bahaushe. To shi Shehu Tijjani sai aka ce at-ta'asiba, wato yana da kwankwai ne, ba zai latsu ba a kowane ilimi. In ka zo Qur'anin yanzu dai shage gaya mana, Cewa ya haddace Alƙur'ani a shekara 7, kuma kwata-kwata haddan nan a shekara 2, an kai shi gaban malamin nan yana shekara 5, ya samu hadda yana shekara 7, kaga shekara 2 kenan fa. To yaro ɗan shekara 7 ka ajiye shi, ka kalle shi, ka ji yaushe ma ya fara iya magana ta fara nuna. Zaka gane akwai wata ajiya ne ta Allah tun asali. Shi maganan cewa ya je karatun wani talƙini ne kawai. Amma ɗan shekara 7 yaushe ya iya haɗa babbaku har ya iya jeranta su, ya haɗa, ya faɗi sentence, ma'ana satsara, ya faɗi karatu, ya yi kaza, har ya zo ya nuna a bakinsa, har ya zo ya haddace. Ka duba Ƙur'ani fa, inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Kuma a cikin ƙira'o'in nan da ake magana mafi wahala an ka cire Nafi'u Warshu, mafi wahala fa, kuma a ciki sanda ya zama mahir Shehu Tijjani a shekara 7 ɗin nan fa. Kai daga nan baka gane wane ne Shehu Tijjani, wani ajiya Allah ya yi a jikinsa ba. Allah ya ce mana fa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ce me? Wa ulul ilmi. To shi Qur'ani shine kokon ilimi fa. To Shehu Tijjani kokon kaman yanda nan gurin ya faɗa, ya ce wa usuli haɗin, domin duk wani tushen ilimi Qur'ani ne usul ɗinsa ai.
Ƙwarai.
Duk wani tushe Qur'ani ne sama. Ko sai ce wa usuliha, ilimin zahirin Shehu Tijjani da usul ɗin ilimin zahirin da furo na ilimin zahirin Shehu Tijjani yana da asama, wani rabo a ciki mai gwaɓi.
Na'am.
Sai ce kuma Shehu Tijjani wata asiba yana da kwankwai ne, ba zai latsa a ilimin ba.
Na'am.
Duk wasu masu latsi shine na kawo wancan magana na wanda ya yadda jaka.
Na'am.
To yaje zai kusanci iyali wannan mutum, sai ya tuna, a'a, na ce matata, na ce wani ɗan aljanna ne, in ba haka ba matata ta saku saki uku, waye san ɗan aljanna banda Allah, dan haka ba zan kusanci matata ba, bari in je in yi fatawa wajen malamai. Duk malamin da ya je wajen sai fatawa sai ya ce a matarka ta saku, adadin da ka faɗa saki uku.
Bala'i ya zo.
Har ƙarshe ya je wajen malami na ƙarshe ya ce a'a, mu je wajen Abul Abbas. Aka je wajen Shehu Tijjani ya ce a'a, ko ɗaya bata sako balle biyu balle uku.
Allahu akbar.
To da yake zamani ne aka maka lawo na titsiye, na tinke, na ƙato bayan ƙato, ƙatuwa bayan ƙatuwa.
Na'am.
Ba irin wannan zamanin namu ba ne kawai kowa ya zo ya hau midiya, da wanda ya kamata ya yi magana da wanda bai kamata ya yi, domin a cikin karatu akwai karatu aka maka lawo.
A ƙwarai.
Da wanda kawai shi karatun ya gan shi ne a zahiri da fassara, amma mafhum da ma'ana na karatu yanda ake bin ƙa'idodi a ciro hukunci bai sani ba.
Eh, bai sani ba. Na'am.
To sai kawai mutum ya zo ya tsomo baki, shi ma yanzu ya zama shak.
Eh,
Ba shak ba, ya zama shak. Ko saboda haka yanzu zai ba da fatawa, duk wasu fatoyi da aka yi saboda haka ana wane, ko an ce wane Imam wale wa ha ana ni Malik, ni ma Imam gani, ni ma Imamu Malik ne.
gaskiya ne.
Rijal wa nahnu rijal.
Inna lillahi.
Eh, hum rijalun wa nahnu rijalun. Ba haka suke faɗi ba aka rukumullahu. Sai ya ce to ku koma ku je ku ce wa malaman ni na ce matarsa bata saku ba. Saboda akwai wannan ka'ida na in ka saba da malamai za a zo gaban sarki, in ka ba da hujja shikenan ka sha, in baka ba da hujja ba gidan yari. Haka ake yi a zamanin baya. Muna fata irin wannan doka ta zo Najeriya, Allah ya sa ta zo Najeriya, wanda za su je gidan yari suna da yawa.
Ko ka karanta ko ka gani.
Akar aka tara malamai.
Mu ma a nan garin an taɓa yin haka.
Na'am, akramukumullah.
Ko wanda dalilin irin wannan abin sun shishe gidan yari da sun ɗan mutu bai kada magana su.
Eh, to kaga to da za a ci gaba a ƙarfafa abin zai yi manja.
Amma gaskiya ne.
Eh, da nama a ciki akramukallah, da magi. Akramukumullah. To sai ya zama Shehu Tijjani ya ce aje a ce, aje a faɗa ni na ce bata sako ba. Aka taro malamai, kuma malaman nan fa huffaz, mufassirun, ahadu tafsir akramukumullah.
Na'am.
Aka zo aka taru. A wane ne ya ce maka matarka bata saku saki uku ba? Ya ce Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce eh ni ne. Na ce a ina ka samu wannan? Ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Kuma dukkan su mahaddata kitabullahi ne, littafin Allah ne.
Sun tafi a hadisi ba wanda sana aljanna sai Allah.
Kawai to shikenan muna jiran ka ka kawo aya. Sai ce ina wanda ya tsinci kuɗin? Ya ce zo. Ina mai kuɗi? Ya ce zo. Ya ce ku zauna a nan. Suka matso gaba. Kai da ka tsinci kuɗi baka da bukatan su? Ya ce ani nake da bukatan su, kwana na 3 ko 4 ko 5 a gidana ma ba ɗora tukunya ba. Kaga talauci fa kenan a gidan. Kuma miliyoyin kuɗi ya mayar. Ya ce kana son kuɗin? Eh, amma me ya hana ka riƙe kuɗin? Ya ce son zuciya, saboda ina tsoron Allah.
To sai Shehu Tijjani ya kawo ko wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata.
Wannan Qur'ani ne.
Sai malaman nan aka fara cire hula, cire rawani, aka ce an ga malami. Wannan muna faɗan Shehu Tijjani ilmiyan ne. Ilmiyan ne ake, a'a, ilmiyan ne duniyar ta gani. Ba haka kawai ne fa aka ce Shehu Tijjani ya zama Shehu Tijjanin ba. Ba kuma kawai muna cewa Shehu Tijjani mu ƴan daɗi, Shehu Tijjani saboda gwaninmu ba. Nagartarsa ne, kwalitinsa, kwantitinsa, kapasitinsa da duniya ta gani ta rubuta. Kuma duk mai karanta in ya karyata, ɗazu dai mun faɗa cewa Allah ma da ya halitta an karyata shi, annabin da ya aiko an karyata shi, Qur'anin an karyata, musuluncin. To dan an karyata Shehu Tijjani, wannan wani sabon abu ne? Mai gaba ɗaya mahalicci aka karyata shi?
Ya tabbata shi ya gada.
Ya gada ne. In Qur'ani ya ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, ko an yi maganar mutum.
Tuna mun wato ana maganar ilimin Shehu Tijjani, ya tuna wani malamin su da yake kawo kisan Ibn Taymiyyah. Yake cewa ƴan uwansa sun ɗan fita su je su yawon shaƙatawa su dawo. Yace kafin su je su dawo su yi kaza su yi kaza. Kaga shi Shehu Tijjani yana magana haddace Qur'ani a shekara Yawwa, yana da shekara 7, a shekara 2.
A shekara 7. Eh, shekara 2.
Shekara Yawwa, to sai yake cewa ai sun fita ne suka ɗan je lambu suka shakata, kafin su je su dawo Ibn Taymiyyah sai ɗaga littafi yake musu da shi ni kuma
An kai shi yana shekara 5. Ya haddace a zuwa lambu.
A zuwa lambu, a je daga je lambu a je a dawo.
In mintuna.
Ba mu ƙaryatawa.
Eh, fadlullahi.
Mu mun ji ya haddace takardar lambu.
Yawwa. To amma akar lawu, idan misali za a yi muƙarana da wanda ya haddace shekara 2, a ga masu ƙaryatawa, mu ai ba mu ce a'a ba, saboda mun san
mu ba mu zo mun ce wai ba. Amma su dai su ji wannan magana.
Yawwa. In aka auna na shekaru 2 da 'yan mintuna, wanne ya kamata a ƙaryata? Misali ne dalilin kawowa.
Wai tukunna sha wannan kan ma za ka ja da ita ne? Ta yana mutum zai ja?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga irin wannan akar lawo a taƙaice, ko ba haka ba? Ya zama dai Shehu Tijjani ya bahara, ya nuna shi kogi ne, teku ne na ilimi. Kamar yanzu nan yanda Jawahirul Ma'ani take faɗa ko akar makallahu, sai ce warama ila kulli fadilatin wa makrumatin, yace bi sahamin musibin, yace wala yutahaddathu fi ilmin illa tahaddatha fihi. Yace ba wani ilimi da za a yi magana in dai ilimin yana nan, ai a ce ilimi kaza Shehu Tijjani sai yana da wannan sani a cikin wannan ilimin. Shine a nan gurin gashi abin da ya faɗa, babu wannan ilimin na Ƙur'ani, na tafsiri, na bayani, balaga, mantiki, arabiya, na hau, tasrifi, duk wani fanni na ilimi in dai za a yi maganansa, ya ce illa ta haddasa, har sai Shehu Tijjani yana da ilimi a cikin wannan da zai yi magana a tattare da wannan ilimin akarmakumullahu. Saboda haka gwaninmu ba wai tsintacciyar mage ba ne, ba mu kuma muna bin shi amma atan ba ne, ‘yan matan gara ko a je a yi rakiya sai a dawo. A'a, malaman Kano sun ce maulanmu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu da suka kalle shi suka ce da sun ga ya saba ko a sa takalmi bai yi yadda annabi yake ba, su Shehu Man Tijjani na ‘yan mota ta ce wallahi da ba za su bi shi ba. Su Shehu Atiku suka ce wallahi da ba za su bi shi ba. Su Shehu Gibriman nan duka da ka gani ilimin suka gani, aka rubuto Kashiful Ilbasi aka turo musu, suka duba suka gani. Saboda su malamai akwai abin da suke bi a ilimi, ba wai kauɗin mutum a magana ba ne, ba nan ne yake jan su ba. A'a, akwai abin da su kuma yau akwai abin da suke bi a ilimi, a nan ne suke gane wane malami ne. Suka ce da ba dan sun ga irin wannan ba, to da ba za su yadda Shehu Ibrahim malami ba ne. To duk da wannan matsayin na Shehu Ibrahim, shi fa kullun cewa yake a ce masa almajirin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To shine kaga a nan gurin abin da ya faɗa, illa ta haddasa fihi, yace hatta yuqal, har sai an yi magana, hatta yuqala, har sai wato in zai yi magana a ilimin, kowane ilimin da za a yi magana, har sai an ce kai, shi in zai yi magana Shehu Tijjani har sai ya burge an ce kai, shi kuma fa wani ne a cikin ilimin. Shine hatta yuqala, har sai an yi magana in zai yi magana a cikin wannan Ilimi din.
Maulana, ku yi haƙuri. Da yawa zan
Haka hukumullahu, dan haka Allah ya ba mu albarkacinsa.
Ba ma so shi 40, yanzu mun ci awa ɗaya. Duk da har yanzu
Allah ya ba mu albarkacin Shehu Tijjani.
Masoya cewa har yanzu amin amin muna kan shimfiɗa kuma Sheikh Aminu da 17 yanzu inda za a bar shi a nan shi kadai sai ya kai har safiya yana mana magana. Ya zai dawo insha Allah, zai dawo insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu albarkan annabi, Allah ya ba mu albarkan shujani insha Allah. Yanzu a gurguje zan ba wa Shehu Muhammad Nasir wanda ga karon kalla yana fatan ba za a yi dadewa irin na ɗazo ba insha Allah. Yanzu a nan mun ɗan ɗiga ɗan ba akan batun ilimin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a wannan fara ne insha Allah. Gobe ko jibi za a ga sanarwa ta yanda za mu ɗauko Jawahirul Ma'ani muna karantawa muna fassarawa me Jawahirul Ma'anin, sannan kuma mu ba da amsila na fatawoyin Shehu Tijjani akan wasu daga cikin masail insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma mu fara ɗauko ƙadaya da suke tsayawa wasu a makogaro. Muka tsaya suka tsaya musu a makogaro mu ce musu mu sa ya shige insha Allah, mu sa mu dake shi ya shige albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka raka
Allah ya saka da alkhairi. A jawaban Sheikh Aminu Onda 17 yayi maganganu masu yawan gaske, wanda wayannan maganganu ne wanda sun ba da ma'ana. Ko dan bana ce sun ba da ma'ana ba, tunda maganganu ne na Shehu Ali al-Harazimi da kansa yake faɗin wane ne Shehu Tijjani. Shin yanda mutane suke jin kawai an ce Shehu Tijjani, kawai a haka kawai aka zo aka ce Shehu Tijjani? Kuma mun ji irin misalai da inda Allah ya subhanahu wataala ya nuna wani karama. Shehu Tijjani duk wani abin da ayo karamarsa ce, in ka ce za ka yi inkari, za ka yi jayayya ne da zahiri, ma'ana za ka yi jayayya ne da hakika. Ban san me nake so in ce ba a yau, abin da ake mu'ayasha da shi, waƙi kake so ka yi inkari. Yanzu misali idan muka aje littattafai, batun maganar Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani shekaran shi 5 ya tafi makaranta, shekara 7 ya haddace Ƙur'ani ya dawo. Idan mun ci za mu bi littattafai mu dinga zaƙulo malamai wanda Allah musu baiwa makamancin kusa da wannan, wanda baka ƙaryata ba, misali ba za su kirku ba, sai mu gane cewa shi na Shehu Tijjani ka ƙaryata ne dan kai minkiri ne. Ya arifuna ni'matallahi summa yunkirunaha. Ka gane ko? Shine maganar nan na an karkar din da muka yi. Wa ankaruna wala tunkiru ko? To shine in dai ba haka ba ne ba, yaya za a yi an kawo maka irin su al-Imam al-Bukhari, ana gaya ma yanda al-Imam al-Bukhari yake haddan hadisi. Imam Shafi saboda haddan hadisi an ce idan ya buɗe takarda yana rufe ɗaya gefen ne, sai da in ba haka ba garin karanta nan in ya ɗan kalli wani harafi zai shigar da shi cikin haddan shi. Irin su Abu Dawud da Sijistani, irin su al-Imam Shafi'i shi ne muka kawo. Abu Dawud da Sijistani ya kai ga cewa in ya karanta hadisi na farko to na biyu zai ba da shi ne kawai an darul qalbi. Mun san irin wannan tarihan. To amma akan Shehu Tijjani sai ka ga munkiri ya tada jijiyan wuya. Amma ya kamata ku sani akwai wani sirri boyayye a bayan karatun Shehu Tijjani. Wannan sirrin ba wani abu ne, shine jinin da ke gudana a jikinsa, jinin gidan Annabi Muhammadu ne. Jinin da babu wata jini mai tsarki kamanta, shine jinin Sayyidina Fadima alaihi salam, jinin kakansa Imamu Hassan, ɗaya ga Sayyidina Fadima. Domin Shehu Tijjani nasabarsa yana tikewa zuwa ga kan Ahmad dan Muhammad Nafsu Zakiya, dan Muhammad dan Abdullahi al-Kamil, dan Hassan al-Musanna, dan Hassan al-Sibdi, dan Sayyidina Fadima, ai dan Imamu Ali, dan Sayyidina Fadima yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ranar mun so makaranta wannan wajen, yanda Shehu Tijjani da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fara tambayan shi ya ce ya Rasulullahi, ya ce Shehu Tijjani walam yaktafi ma huwa mazkur min al-aba'i wal ajdadi war rusuli wa akhbar al-a'yan wal ahadi hatta sa'ala sayyid al-wujudi wa alama shuhudi. Ke da tambayi manzo Allah yake cewa ya Rasulullahi, ina ji ana faɗi cewa an nasabi wa waye waye, shin hal ana min al-ahli wal ahfadi, ni jikanka ne? Manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Sai annabi ya masa uku, kai ɗana ne ba jika ba, kai ɗana ne, kai ɗana ne da gaske. Sannan sai ka ce masa nasabuka ila al-Hasani ibnu Ali sahihun, nasabarka zuwa ga sayyidina al-Hasan dan Imam Ali, ya ce tabbas ne wannan. Wannan shine tambayan da Maulana Mushajjani yawa Annabi Muhammad. Wannan shine abin da ke tabbatar da kai jinin manzo Allah ne.
Jinin annabi akan gansa ne da alamu na ilimi, na karamci, da ƙoƙarin kwaikwayon manzan Allah, da girmama sahabban annabi.
girmama sahabban
Wanda Shehu Tijjani duk wani babi na girmama Allah ba za ka kama Shehu Tijjani a waje ɗaya ba. Duk babi na bin manzan Allah ba za ka kama Shehu Tijjani a wani waje ɗaya ba. Ka bibiyi irin yadda ke cikin Kashful Hijab, ka ji irin rukan sunna da Shehu Tijjani ke kai, ka ga yadda Shehu Tijjani yake bayani akan isman annabawa. Jiya mun kai ƙarfe 3 muna karanta isman annabawa da Shehu Tijjani ke bayani da Shehu Alfati.
Kwarai da gaske.
Billahi alazim shekh, akwai wasu ayoyi a Alqur'ani wa'inda in ka karanta su kawai sai dai kai shiru, yanda Allah yake faɗi irin su fa asa adamu rabbahu fagawa fagawa sun mashtabahu, yanda suke kora isma, da irin su fagafarna lahu dhalik, da irin su ayoyi suna nan, al'umma sun tafi.
wanda wasu a yau sun bata, suna cewa annabawa suna laifi.
Amma idan Shujani ya maka kawai haske fal na fasara, ko sai ka ce a wannan ya aka yi wannan karatun ya fita. To anan duk wani wanda aka ji an ce maka yana da alaka da jinin annabi, sai kaga wata alama. Mu duba irin su al-Imam Shafi'i, baiwar iliminsa jinin manzan Allah ne. Mu duba irin su Sayyid Qadir Jilani, tun na matashi na shekara 7, tun lokacin da ya kai shekara 11, da irin abin da ya faru da shi da malaman Bagdaza, yanda ya kure su. Da mu ji irin su wane wane wane. To mafi hadarin shine kai ba jinin manzan Allah ba, kai ƙarya wa annabi Muhammad. Wannan ba ƙaramin bala'i bane, domin manzan Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wani musho Ibrahim radiyallahu anhu yana zaune, akwai wani mutumin da ya saba dangarwa gidansa, da ya zo ya ce amin dan kakana, amin dan kakana. Ah, to akwai wani kakan da ya kai a ce ayi dan shi ne ba banda annabi Muhammadu? Kawai Shehu sai tashi ta bashi. Wata ran Shehu yana cikin baki, ana kirari ana yaban annabi. Shehu ya shiga wani hali kawai da ya zo ya ce amin dan kakana. Aka ce Shehu radiyallahu ne tashi ya dinga har kagidin littattafai ya dinga kawowa, ya sa ya ce ku zo ku taya ni ɗaukowa. Kawai kakansa ya kai in bashi. Aka ce Shehu, wannan fa ɗan suwa ne fa jikan suwa ne. Ma'ana an san gidansu bai da kakansa nan ba faɗa ba. Ya ce shi ina wasa mu ba wasa muke yi ba. Ya daga cikin abin da ya sa mu Tijjanawa in da ka yaudare mu ka fake da annabi, ka fake da annabi. Kuma wannan maganan ba ƙaramin haɗari ba ne. Da yawa sharifai ba sa bayyana abin ya zama musu wani sana'a, suna iya ƙoƙarin ɓoye shi, suna girmama shi, sai a wajen da karamci zai bayyana suke bayyana annabi Muhammad. Domin manzo Allah ya faɗi maganganu masu haɗari. Akwai hadisi da annabi ke cewa man idda ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alayhi haram. Duk wanda yake jingina kansa ga wanda ba babansa ba, ya tsinke ubansa ya jingina shi kansa da uban wani, ba zai shiga aljanna ba. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi.
Kaga ana akwai haɗari.
Akwai haɗari.
Mutum ba sharifi ba.
To ai ba sharafta ba, haka kawai ma ka tsin ordinary mutum ka je ka yanzu kawai ka jingina kanka da wani gidan da ba gidanka ba. Eh, ko dan kasuwa ne.
Ka ce kai ɗansu ne.
Ka tsinke ubanka, ka ɗafi ga iyayen wasu, ka tsinke gidan ka tafi gidan wasu. Mutum ya zama ya rasa aljanna.
Gidan
Shi wancan fa man kazaba alayya, tun a nan duniya ya shirya kawai da ya zauna a wutan jahannama.
Sai nemi ikon da zai zama.
To muna kira ga al'umma, babban hadarin da ake ciki shine mu al'umman mu muna girmama shari'a, muna son su, muna girmama su. Mun ji irin yadda Maulana Ibrahim har abinci ake ba su a baki. To amma wannan darajar da muke ba su sai zama yan kama da yawa yanzu suna yawaita a wannan zamani. Sayyidodi sun yawaita, kowa kawai in ta sai da ni, kowa in ya gaya ne tunda gidan daraja ne sai ce ni ma sharifi ne. To muna kira ga al'umma, sharifai ba abun wasa ba ne. Kar ka yadda ka nasabta wani kazantan jikinka zuwa gidan Annabi Muhammadu. Kai ka yi fatan cewa Allah ya riskar da kai da gidan manzon Allah. Wannan shine fatan da zaka yi. Kuma in ka ji ka tashi ana ma kyakkyawan zaton alaka da Annabi, to ka kwaikwayi aikin manzon Allah. Alaman kai jinin manzon Allah ne aga kana son duk abin da Annabi yake so. Alaman ta ne aga kana son duk abin da karamci. Wani jinin Annabi ne zai kisho Tijjani? A'a, da ka kisho Tijjani bayan ka san shi jinin Annabi ne? Wani jinin manzo Allah ne zai ki sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali? Wani jinin Annabi ne zai ki sayyidina Fatima? Wani jinin Annabi ne zai ki sayyidina Aisha? Ka ki matan Annabi, abokan Annabi, ƴan uwan Annabi. Saka anan a da babban murya muna kira lalle al'umma Su buɗe ido a kula, kar a ɓata wa annabi suna da iyalan gidansa. A tsaya a yi abin da ya dace domin girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalinsa da kuma wanda suka gina ma wannan tafiyan. Mu dai idan ka cire annabi da sahabbai, to ba mu da wani wanda ya fi mana Shehu Tijjani alal itlaq. Falyakun man kana da falalan da Allah ya masa ba mu inkari ba, amma ba laifi ba ne in kai bi ubanka ai. To mu uban mu kenan, wake da uba kamar namu, dariƙa ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani. Tijjani ka kama hannunmu ka kai wa rasulu maulanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahari rahmani.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Amin. Ni jawabi na a taƙaice insha Allah kafin na miƙa wa shi Muhammad Al-Amin a yi mana a maskul kitami addu'a a taƙaice, shine abin da nake so na ja hankalin yan uwa musamman akan jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jini ne mai tsarkin gaske da wasa da shi yakan kai mutum ga halaka, yakan iya jefa mutum cikin hatsarin da bai taɓa zato ba. Wasa da jinin Sayyidatuna Fatima alaiha salam da ƙaryan intisabi gare ta da kuma yin abin da ba shi jinin ya kamata a ce yana yi ba, to bai da bambanci aka rawan wallahu da waɗanda suke murnan abin da Yazidu da rundunansa suka yi wa 'ya'yan Sayyidatuna Fatima, al-Imamu Husaini da sa al-Imamu Hassan alaihi salam. Bai da bambanci, saboda waɗancan ba su kiyaye mura'atin jinin da haƙƙinsa da darajansa ba, wanda yake ƙaryan shariftaka kuma yana yin abin da bai dace ba shi ma bai kiyaye ba. Don haka muke jan hankali, wato shariftaka da jinin na Fatima shine kambu taji da ba mu da irinsa. Wasa da shi a bari abubuwa su shigo cikinsa yakan jawo abubuwa su samu rauni, imanin mutum zai girgiza, imanin mutum zai girgiza. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fara tsarkake jinin, innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijisa ahlal baiti wa yutahhirukum tadhhira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya tafiyar muku da ƙazanta. So wajibi ne an saka wajibi ne mutanen mu su fahimci girman wannan abin, su fahimci girman wannan abin, su fahimta, su san cewa lallai abin da yana da kima, yana da daraja. Ba kawai mutum ka zo kana cewa kai shariki ba ne, amma kai ta sharara ƙarya, manhajinka yana sabawa da manhajin da abin da kai intisabi.
Da abin da ka intisabi, da abin da ka intisabi.
Kuma yanzu aka maka Allah, wai sai ka ga mutum yana da awan shariftaka amma zuciyarsa tana cike da gaba da sahabban annabi. Akwai sai ga mutum yana cewa wai yanzu sai da tuna Fatima alaiha salam tana ana cewa an je yanzu an kwantar da wasu kusa da annabi, wanda a haƙu da kaji an kwantar da wasu kusa da annabi wanda a haƙu ita ce a kwantar da ita. Ana kai kana maganan kwanciya a jikin maza, ita ana maka maganan bada'atul rasuli, tsokar annabi Muhammadu.
Ita fa cirowa aka yi, ba wai kwantarwa ba.
Ai ta so ake a zo a jingine da ita.
Ai ita abin a jingini da ita ne, ita abin su ne suke neman me Allah ya mata
A jingine da ita ne yayi. Su can ba tsokan annabi ba ne. Kusa da tsokan suke so su ma su samu. Ita kuma tsokan ce.
kusa da tsokan, ita kuma tsokar ce. Kuma yanzu aka maka lawo mutum yana iddi'a'in wannan, idan ya ce ko shi sharifi ne ko ya ce shi batijjani ne, duk cikin kafin Imamu Ali kishin manzo Allah,
To wai ya fi Imamu Ali kishin annabi, ya fi kishin Sayyidina Fatima?
Na.
kafi shi, kafi Imamu Ali kishin manzo Allah, waya kan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ake.
Akwai fa jahilci ba.
Kuma irin wannan ne nake jawo
Kuma ka ce wasu
Eh, wasu ta haƙiƙi da tasiri.
hankalin tijjanawa, hankalin tijjanawan musulura. Ana shiga yanda Shehu Malam Burani ya faɗa, ana shiga ana yi mana sata. Abinda muke faɗa fa ƙwaya ɗaya ne, dole ne a tafi akan haka a karmakan lau.
Gaskiya ne.
Kowa ya san gidansa, wanda bai da uba shi yake barin uban wani, wanda bai da uba shi yake barin uban wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu alal baiti su ne tajin mu, kambin kanmu, jagoran mu, kuma a cikin zumrin su Shehu Tijjani jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai haɗa mu da su.
jinin annabi shugaba ne.
Amma babu hali mutum ya dinga gauraye, a cikin gauraye ana jin ra'iha na kiyayyen wasu daga sahabban manzo Allah a tattare da kai, sannan kana jingina kanka ga Shehu Tijjani. Ajiyan nan nake karantawa a Jawahirul Ma'ani a juz'i na 1 karon kallahu, Shehu Tijjani ya lissafo wasu laifuka da suke yanke muridi zuwa ga Allah, baya saduwa, mutum baya cika da imani. Wallahi Shehu Tijjani ya ce daga cikin manyan laifukan da ya ce sabbu sahabati wa bughdihim, zagin sahabbai da kin sahabban annabi. Shehu Tijjani ya ce yana yanke mutum, baya sada shi da Allah.
Wannan ba wasa ake yi ba.
Ba ma maganar ɗariƙan ba.
Mutum ya duba Alfutuwatin Rabbaniya, ba ɗariƙan ba, ya duba Alfutuwatin Rabbaniya, ya yi duba sharhin da Shehu Tijjani ya yi na cikin Hamziya, ya duba ya gani Shehu Tijjani maganganun da ya kawo, menene sunan Alfutuwatin Rabbaniya ɗin ce? To maganganun da Shehu Tijjani ya yi akan abin da ya shafi Sayyidina Abubakar, akan abin da ya shafi Sayyidina Umaru, akan abin da ya shafi sahabban manzo Allah, Jawahirul Ma'anin nan an ɗauko, Shehu Tijjani a fili yake maganarsa. Abin da mu muke faɗa shine ƙirjin mu a buɗe yake, ba ma gaba da kowa, ba ma faɗa da kowa, ba ma jin haushin kowa, amma ba zai yiwu ka shigo gidanmu ka shigo mana ka zamanto hawainiya ba, a ruɗa mana mutane su zamanto hirba'u, kai ba Shi'a ba, kai ba Tijjaniya ba, kai ba kaza ba. Kuma hatta su yan Shi'a muna gaya musu su lura. Yanzu akar makalla abin da ya faru kwanan nan, ka san an daɗe da ba da kwangilan sai an rusa Tafiyar Shi'a.
Shi'a.
An daɗe da yin wannan kwangilan, sai Allah ya kawo wata ƙadiyar da ta faru kwanan nan, yaƙin ƙasan Iran. Yaƙin ƙasan Iran ɗin nan sai ya jawo mutane da dama sai suna ta'aduf da jin cewa ya kamata sympathy da tausayi akan abin da ya shafi Shi'a, da kuma cewa waɗansu abubuwan ba ƙarya ake musu ba kuwa. To yanzu kuma an nemi wasu masu kwangila kawai sun zo suna neman kawai su tayar da ƙura tsakanin Tijjanawa da Shi'a. Mu ƙirjin mu a buɗe yake, muna karɓan wanda ya zo mana ba tare da wani nahanu silmun liman salamana Wa harbun liman harabana.
Wa harbun liman.
Kuma kowa ya san in kayan yaƙi ne muna da shi, kuma mun faɗa ne mun iya, amma mu muna zaman lafiya da wanda ya zauna lafiya da mu. Abinda mu muke faɗa, Tijjaniyan nan ba ta haɗuwa da wani abin da wannan fatawan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ne sananne, ba ta haɗuwa, sananniyar fatawa.
Wannan ba fatan sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya ne sananne.
Ba ta haɗuwa, ba ta haɗuwa da wannan Shi'a, ba ta haɗuwa da musamman masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi Shi'a, ka yi Shi'a tare da dukkan girmamawa, za mu girmama ka, za mu mutunta ka. In ka ga mun samu saɓani da kai, to ka taɓo mana gurin da ba a taɓa mana ne, ka biyo layin, ka biyo layin. Wannan shine gaskiyar magana da muke gaya wa 'yan uwa. Kuma 'yan uwa Tijjanawa, a daina muku dodorido, ku ɗauki darasi daga waɗansu waɗanda suka zo suka dinga jingina da ku. Duk wanda yake son ya ja jama'a a yanzu, shedan ɗinsa ya raya mai yana son ya ja jama'a ko yana son wani abu, sai ya dinga yaudaran Tijjani. Saboda mu akar makalla, in ka ja mu da abu biyu za mu jawo. In ka ja mu da Annabi talawu, za mu bi ka, ka zo da Annabi.
Iyalan Annabi.
In ka zo da iyalan Annabi Muhammadu talawu, za mu bi ka. To Tijjanawa ku lura, a lura, waɗansu ba hadafinsu ba ne Annabi, gada suke yi, suna da wani muradi da suke so su cimma.
Suna isa su sauka.
Ba hadafinsu iyalan Annabi ba, suna isa muradinsu za su sauka, za su sauka. Ko jiya mun samu wani sabon ɗaya, sabon ɗan sunna.
An sunna ba. Jiya jiya ɗin nan.
Eh, jiya ya ce ya bar tafiya. Muka ce to wai sai nace aka raka launi wannan abin da ya ban mamaki, wai da ya ce ya bar tafiyan, kaga da irin wannan har a nuno shi fa ya ɗauko, saboda yana son ya yaudari almajiran Shehu Ibrahim, sai nuna hoton Shehu Ibrahim yana haka, wai ana waƙa ana haka yana kaza. Kaga ƙarshe dama Tijjana ake so a yaudara, gashi an dira a yanda ake so a je. Wai yana faɗa cewa kun san ni babban kifi ne, yana ce Allahu akbar. Me jawa Maulan Mashe Dahiru Usman Bauchi baki, sai koma yana jawo Gumi baki, sai Gumi ya ce ayya, na ƙwace mishi babban kihinsa, na ƙwace masa babban kihinsa. Kawai sai da ya ce na ƙwace masa babban kihinsa, sai shi Dahiru Bauchi ya ce to dama kifi in ya fita daga ruwa ina yake komawa?
Aka ce wuta.
Wuta. Ya ce to shikenan ai. Sannan kuma yana cewa kai babban kihi, yanzu a Tijjaniya in za a maka lamba kai ami a sahun malamai ba za ka shiga ba.
Wai shi dama Tijjani yake.
Wai a sahun malamai ka bar shi, in ya ce ma yana ciki, a sahun malamai ba za ka shiga ba. Sahun masu kuɗi baka da namba, a sahun kowa baka da namba. Da haka ina ta gaida Aisha mun sallama.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kuma wai mutum ne ya fito yana daga ka fita daga sahun masoya manzo Allah ka koma sahun masu kafirta iyayen Annabi. Ai tafiyan nan gaskiya ce tamu, mun gode wa Allah, Allah ya nuna mana dukkan yaƙini.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Maulana ga su Professor Ibrahim Ahmad Maqari sun zo, kara kashe live da shigowar su insha Allah. Sun shigo, muna musu barka insha Allah tabaraka ta'ala. Gashi ya kamata a ce kun yi mana wani abin nan insha Allah. Su shigo, su shigo aka rauka Allah.
Ba ya mana ta?
Eh sosai kuwa. Ai mun gama addu'a ku kawai, fatiha za ku yi mana da satal fati. Mun gama, mun gama. Mun gama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ahlan maulana.
Sanya alkhairi.
Amin. Bismillah maulana.
Masha Allah.
Habisu.
Kan littafan, waɗannan littafan ake karantawa?
Eh, mun ɗan yi magana ne akan ilmin Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Masha Allah.
Mun yi magana akan ilmin Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Masha Allah. To yanzu ni on air nake a hakan nan? Masha Allah. To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Allah ya bada lada. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara taimako. Lallai wannan maudu'i ne da al'umma take buƙatar shi a wannan zamani, saboda manyan bayan Allah abu da yawa a cikin rayuwarsu yana ɓuya. Wannan ɗaya daga cikin irin wannan jawanib ɗin ne, wato girman su da shagala da manyan ma'anoninsu sai ya mantar da mutane su kasa riskan wato janibin jid ɗinsu da himmansu cikin ilimi da ilmantarwa. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, kaɗan abin da zan faɗi kawai, ban san ko an faɗa ba a cikin karatun. Idan ka je jami'an Ƙarawiyyin yanzu haka akwai sariya sananniya, ina zaton ita ce sariya ta 15 ko ta 14, wacce nan ne wajen zaman sa ya karantar da ilimin hadisi. Wato shi zaka iya cewa profesa ne na hadisi a Jami'atul Qarawiyyin. Wanda wannan da yawan mutane ba su sani ba. To iyaka abin da zan faɗa kenan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda. Masha Allah. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wa minan nar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.